To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin Allah taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, alfarma sayyidul wujudi Imamul mursalin manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum masoyin manzon Allah, za ku saurari wannan bege a bakin nan wannan naku Muhammad Shamsuddin Lusiya na Salga. Ai sauraro la ناطق وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك لسان عين الوجود والسبب في كل.
To jama'a, assalamu alaikum.
المتقدم من نور ضيائك.
Na'am.
صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها.
Muna tare da Sheikh Malam Abbas Sadauki akan zancen nan na Jawahirul Ma'ani, batutuwa da ke tashi.
سادة من عزهم
أقدامهم فوق الجبال.
إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه، فبجاههم وبعزهم
طيب لنا عيش الحياة
واختم لنا بالخير يا
من لا لنا رب سوى. Jabir, ina gaisuwa. Lamido, ina gaisuwa. Kardi, ina gaisuwa.
أبي بها مؤمل.
ثانية ربيعي بمرآة شفيعي. Ahmed Ibrahim Rabi'u, ina gaisuwa. Bako, kwana biyu Bako. Jama'a, kowa ya share wannan program saboda Allah. Halilu, ina gaisuwa. Abubakar Abdullahi. بمرآة شفيعي بمتى كل بديع حبيبها مؤملا.
أهلا بشهر المولد، شهر العلا وسؤدد، شهر النبي أحمد،
شهر ربيع أولي تهنئة ربيعي. Love ever, love ever.
خص بالربيع إذ كان كالربيع بالأرض.
Hajiya Aminatu. Hajiya Aminatu. Hajiya Amina. تهنئة ربيعي بمرآة بمتى كل. Yanzu na zo sama. Hajiya Amina Muhammad, my dear sister.
شهر الذهاب الترحيب وفخرنا والمرح، شهر النبي الأفضل.
تهنئة ربيعي. Halilu, ina gaisuwa. حبيبها محمد.
شهر الفلاح والسرور.
Na'am.
شهر به سادته موشحين بين الشهور متوجين مكللين. تهنئة الربيع بمرآة شفيع.
Alimi Mufassal, ina gaisuwa. Alimi Mufassal, ina gaisuwa. حبيبها محمد.
أهلا بشهر الفاتح.
To jama'a, muna tare da Shehu mu Sheikh Malam Abbas Sadauki kan zancen nan da ke tashi kan a Jawahirul Ma'ani. بمنعة شفيعي بمتى. Tijjani Muhammad, ina gaisuwa.
أهلا بشهر الخاتم، شهر النبي القاسم.
Abdulsalam, na gaisuwa. Saminu Usman.
وأولين.
تهنئة ربيعي بمرآة شفيعي بمتى كل بديع حبيبها محمد.
أهلا بشهر الناصر للحق، شهر الآمر.
Na'am.
بالعرف شهر
Malam Nura, ina gaisuwa.
وصف أكمل.
Abdul Malik, ina gaisuwa.
Salamatu. Salamatu Musa, ina gaisuwa. Ajiya Zakiya, amarya matan Sarki Zaki. Ajiya Zakiya, amarya ta matan Sarki Zaki, ina gaisuwa. Ajiya Alima Kila. Ajiya Alima Kila, ina gaisuwa. Salisu, ina gaisuwa. Abdulmalik.
الله أعلم بشار سيدي لأحمر وأسود، من حاز سبق سؤددي يوم اعتذار رسلي.
Taniyatu rabi bi minati shafi. Jama'a, yau ba za mu ɗauki dogon zikiri ba, za mu gayyace malam gaba ɗaya.
وقد كفاها كلها أعباءها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل.
Taniyatu rabi bi minati shafi bi matta. Jama'a, ina kiran malam kenan, kai da baka share ba, kai ƙoƙari ka share mana wannan program.
الله فيا لها من خطة جوابه في الخطة.
Alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a, mun samu malam. Mun samu malam, alhamdulillah. Jama'a, kowa ya miss malam nan. Ko ni da kaina na miss malam nan, mun yi kewan malam nan. To amma alhamdulillah jama'a, wai harkoki ne na maulidi ya tsayar da malam, ya tsayar malam. To duka cikin aikin Allah da na annabi kenan, aikin tarikar Tijjaniya. To jama'a, gashi nan, in kuna ganin malam da kyau, shi ku zana mini yes in ana ganin malam da kyau. She mu zo mu aje, saboda jama'a kwanan nan wasu zatuttuka na iya tonowa, kana ganin ana zuwa ana zatuttuka na Sheikh Ahmad Tijjani, she a ce Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗa, Sheikh Ahmad Tijjani ya ce, Sheikh Ahmad Tijjani ya ce. To jama'a, na ganka, Alhaji Habib Carlos, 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 ina gaisuwa. Alhaji Habib Muhammad Carlos, ina gaisuwa. To jama'a, in ana ganin Shehu da kyau, sha zana mini yes. Ya so yau ba za mu yi dogon taliki ba, sa'an nan kuma ina gani karatunmu yau ba zai daɗe ba. Dole ya kamata a zo a tattauna, saboda ababa haka in ana barin shi, shi kaga wasu zatutuka na iya tasowa, shi kaga a zo a karanta maka zance, a ce maka a Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi. Wani ma zai ce maka a Shehu Ahmad Tijjani ya tuma, Shehu Ahmad Tijjani ya yi kaza. To mu ko malumman mu ba mu taba ji an ce Shehu Ahmad Tijjani ya tuma ba. To tuma, mutum ya tuma, ya tuma cikin iska, karama ne, mujiza ne, karama ne, abin na ban mamaki. To amma kowa ya ga irin karamomin da Shehu Ibrahim da kansa ya kawo, kuma Shehu Ibrahim shi khalifa ne na Sheikh Ahmad Tijjani. Shi yasa jama'a, kun ga wasu tutuka ma ya fara tashi a ce Shehu Ahmad Tijjani ya ce, Shehu Ahmad Tijjani ya ce. Amma a taƙaice Shehu mu Sheikh Malam Abbas Sadauki ya nuna mana cewa Shehu Ahmad Tijjani da kansa zuwansa duniya gaba da wani zuwan Shehu Ahmad Tijjani duniya gaba da Shehu Ahmad Tijjani ko littafi ɗaya bai zana ba. Ko littafi ɗaya bai zana ba. Amma Shehu Ahmad Tijjani ya ajiye almajirai waɗanda yau in koya zurfin ilimin ka yake, wallahi in ka zana littafi, su ne wanda za su duba su maka correct, su gyara maka, su duba maka, lugan kanga yayi, lugan kanga bai yi ba, nawun ga yayi, nawun ga bai yi ba. To Shehu Ahmad Tijjani ya ajiye irin wayannan almajirai. To Shehu Ahmad Tijjani zantuttukansa aka mai da shi book, da wanda aka shigar da shi, da wanda wurin typing aka yi typing mistake, da shi kan kansa wanda shi Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa aka zana. To in wasu zantuttuka in kana ji a ce maka wani malami ya zo ya ce maka wai a'a, wanga Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi, don Allah don Annabi, Shehu mu Sheikh, oh Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa ya zo ya magana jiya. Wai don Allah don Annabi, in ka ji wani ya ce ai da wai an ce Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa, ya ce wai abin da aka ce ya faɗi wai ka auna da Kur'ani da hadisi. Wai a'a, to yanzu ga mallumman mu kamar Sheikh Malam Abbas Sadauki, Sheikh Abdul Fatai, kamar Shehu mu Sheikh Malam Nasir Ado Musa, kamar zancen da Sheikh Ahmad Nasir Ado Musa ya jiya yana make sense, yana da hankali sosai, magana na da hankali sosai. Wai in ka ji an ce Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi, Shehu Ahmad Tijjani, wai kai ƙoƙari kaka bari malamin ya zo yana gaya maka, ka bari malamin ya gwada maka ina aka zana cikin, ya karanta maka kaman kan da yake gayawa cikin Hausa, ya karanta maka a cikin wannan Jawahirul Ma'ani ko kuma littafin Shehu Ahmad Tijjani. Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi haka.
Kuma ya fassara maka maganan da Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa sosai. Kai ya zo ya gaya maka, ce maka Shehu Ahmad Tijjani ya ce a sunan shi nan, waliyai suna da matsayin annabawa 70 a cikin aljanna, kawai ya riga ya faɗi cikin Hausa ya wuce. A'a, ya karanta cikin Larabci kan da Shehu Ahmad Tijjani aka ce Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi, ya karanta cikin Larabci kan da Shehu Ahmad Tijjani ya zana, in dai ya ce haka, in ma Shehu Tijjani ya faɗi. Sa'an nan kuma ya ba da fassaran daidai kan da abin ya faru. Yasa wai wannan ma ya isa a ce wai ka auna da hadisi da Qur'ani, wannan duka wai zancen baya ne. Yasa jama'a, ba zan tsawaita magana ba, zan takaita magana na, ku bari Shehu mu Sheikh Malam Abbas Sadauki ya ci gaba da karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shehu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki, barka da wannan lokaci, barka da aiki.
Barka ka dai, Sheikh. An zo an cika ana jiran Shehu, an cika ana jiran a ji maganar Shehu. To bismillah, Shehu.
To alhamdulillah, sauti yana fita sosai ko?
Sosai sosai sosai, kuma jama'a an cika.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraro, a madadina da Sarki Zaki ina karanta mana sallan musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, yan uwa, Sarki Zaki ya riga ya faɗi uzuri da ya sa ba halarta ba kamar sati 2 da suka wuce sakamakon maulidai da muke ciki. Saboda haka yau kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu dama, gashi mun sake saduwa a wannan zaure mai albarka mai alkhairi. Yan uwa, muna yin karatu, idan ba za a manta ba, akan wato wasu abubuwa da aka fi kaiwa hari a cikin Jawahirul Ma'ani. Abubuwa da aka fi kaiwa hari a cikin Jawahirul Ma'ani. Muka ga duk a cikin abubuwan da aka fi kaiwa hari a Jawahirul Ma'ani, muka tuntuɓi yan uwa wanda muke tare da su da suka ce babu kamar Salatul Fati, an fi kai mata hari. Saboda haka sai muka ce to bara mu tsaya mu nazari, wai Salatul Fati ɗin nan me aka ce a kanta ne a Jawahirul Ma'ani har ake ta kai mata wannan hari, ake ta kai mata wannan hari? Sai muka je muka ɗauko gurin da ake kaiwa hari, sai muka biya, sai muka ɗau point point na abubuwan da masu challenging suke ɗauka suke kaiwa hari, sai muke ɗauka muke sawa a ma'auni na Alƙur'ani da hadisi, mu gani cewar shin abin ya saba ko a'a, abin yana da hujja a cikin Ƙur'ani da hadisi. A haka muka ɗauka muka gangaro muke tafiya tun daga batun kan cewar wanda ya faɗi Salatul Fati bai shiga aljanna ba, kamar da Bakari ya faɗa, ya danƙe shi a gaban Allah ranar kiyama. Muka ɗauko hadisi muka karanta cewar ai akwai jayayya dama da za a yi da Allah da bayinsa, manzo Allah ya faɗa, kuma ƙarshe dai bayin Allah su Allah zai bawa lamarin ya ce su je su fito da abokanan nasu aljanna. Hadisin Ibnu Majah cikin Kitabul Imani, hadisi na 59, mun karanta shi a karatu kamar da baya a wannan makaranta tamu ne albarka ta shafin Sarki Zaki.
Eh, akramakallah Shehu mu, Shehu na, Shehu, don Allah, wato na ji kai wani magana, haka ne kace akwai jayayyan da za yi da Allah a ran tashin kiyama?
Eh, akwai. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mun karanta a karatu a wannan A baya.
Haka ne.
Akwai faɗin faɗa da za a yi da Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce faɗin faɗa ɗin nan da za a yi da mu'minai da Allah hatta fi tsanani ma da wadda bawa zai yi da abokinsa bawa akan wani haƙƙi nashi da ya cinye mishi. Su kuma za su yi da Allah ne akan an shigar da ƴan uwansu wuta. An shigar da ƴan uwansu wuta, za su tsaya kai da fata tsayin daka su ce Allah sai an fito da su, kuma a ƙarshe Allah ya ce su je su fito da su din. Sai su je su fito da su. Hadisin Ibnu Majah, hadisi mai lamba ta 59 a cikin Sunan Ibnu Majah.
Shehu, wato demonstration kenan za a yi ran tashin kiyoma.
Na.
Eh, wato Masha Allah.
sosai kuwa.
Na'am.
Sosai kuwa.
Allah taimake.
Saboda haka sai su fito da su. In sun fito da su, Allah sai ya gwada musu falalarsa, sai ya ce ku je ni ma ku fito da duk wanda yake da imani ko ƙwayar zara ne, ku je ku fito da shi daga wuta ya dawo aljanna. Sai su je da a fito da su. Mun karanta hadisin da tsawonsa kusan sau biyu ko sau uku a wannan halkoki da muka gabatar na baya a wannan peji. To irin wannan point din su muke ɗauka sai mu auna da Qur'ani da hadisi. Har muka zo gun da aka ce wai Salatul Fati ta fi Qur'ani, muka ce ƙarya ne. Ko kuma tana aunan ladan Qur'ani 6,000. Muka ɗauko magana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini ya ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Ga yadda zancen yake, muka ɗauko muka biya yadda zancen yake. Ismun na azam wanda manzo Allah ya faɗe shi a hadisai, wanda Allah yake sanar da bawa daga bayinsa, shine aka ce yana yin wannan lada, kuma ya fi salatul fati. Shi wannan ismul azam din ya fita lada ninkin ba ninkin. Mun karanta jawabin Sharif Ibrahim Salih shi ma a cikin halka. To sai muka gangaro ganin mala'ika, domin an ce wai shi al-Mustafa al-Bakari ɗin nan wai mala'ika ne ya kawo mishi salatul fati. Da aka ce mala'ika ne ya kawo mishi salatul fati, sai muka ce to da Allah mu je shari'a mu duba Qur'ani da hadisi ga shin wai dan mutumin da ba annabi ba yana iya ganin mala'ika? Ɗaya kenan. Na biyu, yana iya yin zance da mala'ika, ya faɗa masa, ya faɗa masa har ya karɓi wani sako a gurinsa? Shin kuma ya iya tattaunawa da mala'ika, mala'ikan ya sanar da shi cewa shi mala'ika ne? To wannan nukudar muka ɗauka, sai muke ta karanta hadisai wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ga mala'ika, suka yi magana da shi, ya magana a gaban su. Muke ta karantowa, muke ta karantowa, muke ta karantowa. Wannan hadisan a cikin tsakiyar karanta su muke, har muka ce akwai wasu ababa da mutum zai yi, shi ma in ya lazumce su shi ma zai ga mala'ika. Ko a yanzu in ya yi su, in dai ya lazumci wa'annan abubuwan, sharuɗa ne za a gaya mishi da kaza da kaza da kaza. In dai za ka yi su, to za ka dinga ganin mala'ika ido da ido ko a wannan rayuwar tamu ta yanzu. Muka faɗa haka.
A wannan rayuwa akwai abin da za mu yi mu ga mala'ika yanzu haka a wannan rayuwa?
Ba shakka kuwa, in dai mutum ya yi shi zai ga mala'ika. To wa'annan abubuwan ba mu faɗe su ba. Dan har wani ya riga malam masallaci, ba na manta, ya kirawo ya ce shin wa'annan abubuwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su ko ba annabi ne? Na ce masa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ya ce to wai shin shi malam ya jarraba ya gani, ya ga mala'ikan? Ina ga zaka iya tunawa amma tambaya makamancin wannan ko?
Gaskiya, gaskiya.
Yau wai na jarraba na gani. Na ce to ai mun manzo Allah ya faɗi magana, insha Allah mun yadda, ba mu da buƙatar sai mun jarraba. Ko mun jarraba ko ba mu jarraba ba, in ya faɗa mun yadda, domin shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Haka.
Yauwa, ba sai mun jarraba za mu yarda da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai ya faɗa haka zancen yake, in dai ya inganta shi ya faɗa din, alaihi salatu wassalam. To wannan nukududin muke muna karanta wannan hadisi, wannan kamar revision ne na ɗan yi mana na abin da muka riƙa daga inda muka toko kuma daga inda muka tsaya. To kafin mu dora akan wannan karatun, akwai wata ƙabiya ta faru a wannan feji mai albarka na Sarki Zaki.
Na'am, shehu.
Akwai maulanmu Shek Abul Fati, dan maulanmu Shek Almiskin, ya zo a satin nan da ya wuce ya gabatar da karatu, wanda a ƙarshe na zo na buɗe, sai na ji wani ya kirawo yana cewa ai lallai lallai abin da za a yi, wai akwai alaƙa 'yan Shi'a da Tijjaniya, wai sun yadda cewar wasu sun fi annabawa. Wanda wannan ya sa na kasa jurewa, na kira waya na kiwo mutane bayani cewar gaskiya abin da ɗan uwa ɗan Shi'a ya fahimta dangane da Jawahirul Ma'ani gaskiya ba haka ba ne ba. Abin da ya ɗauko magana da ya faɗa, gaskiya aje ta ba a ma'ajiyarta ba. Ka san ina da a wannan feji ina da wato haƙƙi babba akan ɓangaren abin da ya shafi Jawahirul Ma'ani. Da haka idan na ji an yi magana akan Jawahirul Ma'ani, to lalle lalle a shafe ni kuma zan shigo in faɗa haka ne ko ba haka ba ne ba.
Dole ne, dole ne.
Yawwa, to da haka inda ya ɗauko ya maganar, kaga dama muna magana gurguwar fahimta ne sunan topic din namu. Gurguwar fahimtar da ake wa Jawahirul Ma'ani. To kaga ashe ba kaɗai yan Izala ba, har ma yan uwanmu yan Shi'a, kun ya a Hausar taka Sarki Zaki, yan uwayen mu yan Shi'a su ma suna yawwa, su ma ashe suna ɗan yin irin wannan gurguwar fahimta a cikin Jawahirul Ma'ani. Maganar da ya ɗauko cewar yana so ya kafa dalili cewar wai akwai wanda ba annabawa ba ne kuma wai sun fi annabawa. Sai ya ɗauko wata magana ta da Shehu Tijjani ya kata ta Imam Malik, wanda shi ɗan uwa ɗan shi a farko ma bai ce ta Imam Malik ba ce, kawai ya ce Shehu Tijjani ne ya faɗa. Na ce sai da na shigo na ce a'a, ba maganar Shehu Tijjani ba ce, Shehu Tijjani na kani yayi maganar Imam Malik ce, Imam Darul Hijra shi ne yayi wannan maganar, Shehu Tijjani ya nakalto. To daga baya dan uwa ya sake dawowa yake ce min to ai dama akwai nakalun muwafiq, akwai nakalun mukhalif, wato ciratowa wanda take mutum yana nuna shi ma ya goyi bayan abun, ko kuma in ya ciro abu daga baya zo ya nuna amma ko maganar nan bai goyi bayan ta ba. Da haka Shehu Tijjani shi ma ya goyi bayan maganar Imam Malik. Ba shakka Shehu Tijjani ya yadda sai da Fadima, Allah ya kara mata yadda, ta fi dukkan wayannan mataye da aka yi maganar su, maganar mata ake yi. Da haka sai da Fadima duka ta fifice su. Amma batun a ce wai akwai wanda ba annabi ba kuma ya fi annabi, a wannan gaskiya Shehu Tijjani, in ka ce Shehu Tijjani akan haka yake, to gaskiya za mu ce baka san Shehu Tijjani ba ko baka san Jawahirul Ma'ani ba. Domin abin da za mu tabbatar na farko dai, yan uwa su sani Inda Shehu Tijjani ya magana nan ta Nana Fadima alaihi salam, tambaya ce Shehu Ali Harazimi ya masa da kansa, ba wani ne ya masa tambayar ba. Shehu Ali Harazimi Barrada shine wa Shehu Tijjani tambayar. Akwai aya a Qur'ani da Allah yake faɗa cewa id qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Sai Shehu Ali Harazimi ya ce da Shehu Tijjani, wannan ayar me take nufi? Sannan wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, wannan ayar me take nufi? Sai ce sannan hal kalamul mala'ikati yastalzimu nubuwata? Shin zancen mala'ika yana lazumta cewar zancen mala'ika da suka yi wa Nana Maryamu, mala'ika Jibrilu ya mata magana, mala'iku, Nana Maryamu annabi ya ce? Tambaya ta uku kenan. Sai ce wa kadhalika alwahyu li ummi Musa yastalzimu nubuwata. Sannan kuma wahayin da aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa, shi ma hakan yana lazumta cewar ita annabiya ce? Wahayi da Allah ya ce ya mata. Wa hal sayyidatu Maryama wa sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ayyuhuma afdal? Sai a ya ce da Shehu Tijjani, ji shi al-Harazimi, wai da Nana Maryam da Nana Fatima alaihi salam, wai wacce ce tafi wata daraja a gurin Allah? Kaga asalin tambayar ba maganar annabawa ake ba, ba maganar ma shauran ma mutane ake ba. Abinda ake magana, ana maganar Nana Maryamu da Nana Fatima, wai wacce ce tafi? Haka shi al-Harazimi ya ce masa. Wa tartibul ladhi zakarahu ulama bi tabdil bainahunna. Sai Sheikh Al-Harazimi yake so ya shi Tijani cewa shi ya karanta abin da malamai suka faɗa akan wace ce tafi wata tsakanin Nana Fatima da Nana Maryamu. Shi yana so ya ji matsayin Shehu Tijjani. Shin shi ma Shehu Tijjani ya tafi matsayar malaman da suka gabata cewar Nana Maryam ta fi Fatima, ko ko a'a shi Shehu Tijjani yana da wata mahangar? Sai yake karanta Shehu Tijjani cewar abin da malamai suka faɗa, sun ce anna sayyidata Maryama afdalu nisa'il alamin, sun ce Nana Maryamu ta fi duk matan talikai, babu kamar ta. Kaga kenan hanna na Fatima. Wannan kuma in ka bi malamai zaka gani da tafasir da waye, zaka ga malaman da suka tafi akan wannan matafiyar cewar Nana Maryamu ta fi duk wata mace, zaka same su. To shi ne Shek Alalar ne yake gaya. Eh, sosai kuwa. Ko nan akwai littafi sharhin Hamziya, a matafiyar da ya tafi kenan, yana cewa Sayyida Maryamu ta fi dukkan mata har Nana Fadima. Wato wani littafi Al-Futuhat Al-Ahmadiyya bil Munayy Muhammadiyya na Suleiman.
Nana Maryam, Nana Maryam umma Annabi Isa ta fi Nana Fadima daraja.
Eh, akwai malaman da suka tafi da yawa akan haka. To shine Sheikh Ali Harazimi yake gaya wa Shehu Tijjani, shi ma ya bi malamai wayancan malaman da suka tafi cewa Nana Maryamu ta fi Sayyida Fadima, ko shi yana da wani ra'ayin ba nasu ba. Kaga abin da muke so mu ji a nan, asali ma maganar da ake yi ba magana ake yi ta wai annabawa ba, ana magana ne tsakanin Nana Fadima da Sayyida Maryamu a wajen. To mu ji me ya ce. Wa tartibul ladhi zakarahu Allah fi tafdil bainahunna anna sayyidata Maryama afdalu nisa'il alamin. Kaji ce malamai su abin da suka jira ta sun ce wai Nana Maryamu ta fi duk matan talibai. Summa Asiyatu bintu Muzahim, wai bayan Nana Maryamu ma sannan Asiyatu bintu Muzahim matar Fir'auna kenan. Summa Khadijatu, sannan Nana Khadija, wato bintu Khuwailadin, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar Nana Fatima.
Eh, ita ne ma na uku ma.
Eh, sannan wasu malaman sannan suka ce summa Aisha, wai sannan Nana Aisha, Allah kara mata yadda. Summa Fadimatu radiyallahu an jami'in, da sannan aka kawo Nana Fadima a ƙarshe, ya ce Allah ya ƙara wa gaba ɗayan su yadda. Wannan shine tambayar da Sheikh Ali Harazimi yau Shehu Tijjani ya ji meye matsayarsa kan haka. To yanzu sai mu ji amsar da Shehu Tijjani ya bashi. Sai Shehu Tijjani fa ajaba radiyallahu anhu bima nasu, sai Shehu Tijjani ya amsa da abin da ga nassinsa ne, yace aljawabu, amsa dai, wallahu almuwaffiqu bi mannihi lis-sawab. Allah tabaraka wa ta'ala shine mai datarwa da tsantsan baiwarsa ga katari. Ilam, sai ce ka sani kai Sheikh Ali Harazimi da wanda duk zai karanta wannan jawabi nawa, anna nubuwata sai as-sayyida Maryam wa tijazul qa'il biha bi qawlihi ta'ala wa iqalatil mala'ikatu al-ayata, wa kadhalika qawl bin ummi Musa tamassukan bi qawli ta'ala wa awhayna ila ummi Musa, wa kullu hadhihi al-aqawil ba'ilatun. Shehu Tijani ce ka sani annabta tana na Maryamu da kafa hujjar wanda ya ce na Maryamu wai annabiya ce, da faɗin Allah wa in qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin, da kuma magana cewa mahaifiyar Annabi Musa wai annabiya ce.
Dan yayi riko da faɗin Allah, wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa mahaifiya Annabi Musa. Shehu Tijjani ce fa kullu hadhihi al-aqawili batilatu, wannan duka maganganu ƙarya ne. La yaqulu minha ala shay'in, ba wani abu da za a koma a kanta irin wannan magana kwata-kwata.
Na'am.
Wal qawlul haqq, zance na gaskiya, allazi yajibu al-masiru ilayhi, wanda ya wajaba a tafi a kansa, annan nubuwata mustahilatun ala nisa'i, ita annabta korarriya ce ga mata.
Na'am.
La sabila lahunna ilaiha, mata ba su da tafarki zuwa su zama annabawa. Thumma inna Maryama wa Asiya qala fi ma sallallahu alaihi wasallam, Nana Maryam da Nana Asiya, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a hadisi ya ce kamula minar rijali kathirun, mazaje da yawa sun hau mukami na kamala, walam yakmul minan nisa'i, ba wanda suka samu kamala cika daga mata, a gaira Asiya bintu Muzahim, banda na Asiya yar Muzahim, wa Maryam binti Imran, da Maryam yar Imran. Wal muradu bi zalika, abun nufi da haka, annahunna adrakna martabata siddiqiyya, wayannan din guda biyu, da Sayyida Maryam da Sayyida Asiya bintu Muzahim, dukkanin su siddiqai ne. Alladhi laysa fawqa bil ma'rifati billahi wal ilmi bi war rusuli bil ilmi illa al qutbaniyya wan nubuwa, wanda in ka zama siddiqi to babu wani mukami da yake saman ka, sai dai ka zamo khalifa na Allah a ban ƙasa, ko kuma ka zamo annabi, shi kuma sama da khilafar Allah a ban ƙasa kenan. Sai ce wa hadha gayatu ma adrakna, wannan shine mutukar abin da suka riska, su siddiqai ne. Wa amma Khadijatu,
Su matan kenan.
Yau su matan da Nana Maryamu da Nana Asiya dukansu siddiqai ne, ba annabawa ba ne, inji Shehu Tijjani.
Okay.
Wannan shine matafiyarsa.
Okay. Na'am.
Sai ce wa amma Khadijatu, amma ita na Khadija, faqad sarraha sallallahu alaihi wasallam bi fadliha fi ahaditha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kururuta da falalarta a cikin hadisai, hatta qalat Aisha radhiyallahu anha, anna Aisha Allah kara mata yadda tace ma kuntu agaru min imra'atin min nisa'i sasa illa min Khadijata, ba wata mace da nake kishi da ita, inji na Aisha, ba wata mace da nake kishi da ita a duniya kamar Khadija.
Eh.
Eh, ta ce ba wadda nake kishi da ita kamar Khadija, kuma ba mu zamani ɗaya ba.
Eh, ba su abin da fari ba su zamani ba yi, Shehu.
Sai da ta Eh, sai da ta yi wafati sannan aka auro ni, amma ni da ita nake kishi. Kamar an tambaya na Aisha an ce me yasa kike kishi da ita?
Ah, me yasa, Shehu?
Sai ta ce min kasarati ma yazkuru hasana, saboda yawan faɗarta da annabi yake, yana yawan faɗarta.
Eh.
Khadija ai kaza ce, ai Khadija ta mun kaza, ai na Khadija ta mun kaza, ai na Khadija.
Wato Shehu ta mutu, ta mutu ma annabi na ta zancenta, annabi na ta kewanta yana zancenta.
Yana ta zancenta ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, na Khadija ba.
Wayo, Amin, amin, amin.
Allah ya kara mata yadda. Eh, ta ce saboda yawan faɗarta da yake da kuma girmama ta da annabi yake sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ta ce to da ita nake kishi. Shehu Tijjani ce a hadisai sun zo na faɗar falalan na Khadija. Ya ce wa qad naqala Ibn Sab'in fi Shifa, na Ibn Sab'in ya ciro a cikin ashifarsa, annabi sallallahu alaihi wasallam qala yawman linnas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wata rana ga mutane ya ce ala, ku saurara, wa inna safwati min nisa'i Aisha ta ibnati Siddiq, wato wanda nake wa tatacciyar soyayya a cikin mata na Aisha yar Abubakar Siddiq. Sai ce illa ma ja'ala Allahu min al-fadli da Khadija bint Khuwailid, sai dai abin da Allah ya sanya na falala akan Nana Khadija, ma'ana Khadija tana gaba da Nana Aisha a guri na, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Nana Khadija akan Nana Aisha. Domin Nana Aisha na na na
Wato Shehu, Shehu kamin gafara. Wato wasu mallumma ba su gane fassarar sosai kamar kan da kake muna fassara, domin kullum sha ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo an tambaye shi cikin mata waye fi so, waye ce wai Nana Aisha. Wato cikin fassarar sosai Annabi ya nuna cewa kaman ya fi son Nana Khadija, amma a yanzu wayanda ke raye Nana Aisha yake so kenan.
Haka yake, yadda ka faɗa haka yake. Haka yake, Nana Aisha da kanta ta tambaye shi.
Ah, to ka gani to amma malluma Amma wasu malluma ba su muna fassara kaman kan da wallahi farkon fara jin wannan fassara yau kenan. Domin na zo na tambaye ka na ce ah to shi dai na annabi ya baro na Khadija, amma kaga yau wallahi na samu kwararrun fassara.
Gas gas
Wato annabi ya nuna ya fi son na Khadija amma ba ta raye, wanda ke raye yanzu ya fi son Nana Aisha.
Yadda ka faɗa haka yake, sarki zaki.
Masha Allah Shehu, jama'a to ku ji da kyau yau, yau ku ji da kyau.
Haka yake. Eh,
Masha Allah Shehu.
To shine.
Na'am.
Sai Shehu Tijjani da ya ce fa a zahara fadlaha huna alaiha. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna Nana Khadija ta fi Nana Aisha a wannan hadisin.
Mm.
Yace wa qad naqala aidan Ibnu Sab'in fi Shifa hadisan. Ibnu Sab'in ya ciro wani hadisi cikin Shifa, a Shifa tasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala yawman li Fatima radiyallahu anha. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Sayyida Fatima, Allah ya kara mata yadda, ya ce anti sayyidatu nisa'il alamin, ke ce shugaban matan alam gaba ɗaya, duk wata mace kin fita a gurin Allah.
Mm.
Fa wada'at yadaha ala ra'siha haya'an.
Sai ta sanya hannunta a fuskarta tana jin kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Na Fadima.
Na'am.
Eh, saboda haka sun makalatu lahu, sai ta ce da shi: fa aina Asiyatu bintu Muzahim wa Maryam bintu Imran wa Khadija bintu Khuwailid? To ina Asiya yar Muzahim, ya Rasulullah? Ina Maryam yar Imrana? Ina Khadijatu yar Khuwailid? Wayannan su kuma yaya falalarsu take? Fa qala la hasan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Asiyatu sayyidatu nisa'i alamiha, ita na Asiya shugabar matan lokacin ta ce.
Oho.
Mutanen zamanin ta ta fi su mata na lokacin ta. Ita Asiya, lokacin Fir'auna ɗin nan, wato ba wata mace kamar Asiyatu. Wa Maryamu sayyidatu nisa'i alamiha, ita ma Maryamu shugabar matan lokacin ta ne, duk na lokacin ta babu mace kamar na Maryamu. Wa Khadijatu sayyidatu nisa'i alamiha, ita ma na Khadija lokacin ta da ta rayu, to ita ma lokacin ta shugabar matan ta ce.
A shawana na Khadija mahaifiyanta.
Eh. Ita ma ta lokacin ta ce, tunda ta yi wa Fati ta bar na Fadima ai. To da ta bar na Fadima, ya ce wa anti sayyidatu nisa'i alami, ke kuma ke ce shugabar matan zamanin ki gaba ɗaya, ke ma duk zamanin ki babu mace kamar ki.
O, zamaninki, zamaninki, ita ma zamaninta.
Eh.
Okay, kowa na zamanin shi kenan. Okay, masha Allah.
To sai wa qala yawman li Ali radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu wata rana ya faɗa sai na Ali ya ƙara masa yadda, ba da ma aqada lahu ala Fadima, bayan ya kulla aurensa da Nana Fadima, qala lahu, sai manzo Allah ya ce masa: zawwajtuka sayyidata nisa'il alamin, Aliyu, na aura maka shugabar matan talikai. Haka manzo Allah ya gaya wa mijinta Sayyidina Ali.
Na'am.
To sai Shehu Tijani ce: wa amma Aishatu, amma na Aisha ita kuma, faqala fiha sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa a cikin haƙƙin ta, falalar ta kenan, sai ya ce: fadlu Aisha ta alal nisa'i, fifikon mata, fifikon na Aisha akan mata, ka fadli saridi ala sa'iri da'ami, kamar fifikon wato gurasa ce wadda aka yayyanka ta aka zuba mata romo da nama.
Na'am.
Khubzu, gurasa kenan, a daddatsa ta, a ɗan yayyanka ta ɗin sai a kawo romo da nama sai a zuba a kai. Ka san wannan abinci ba a magana.
A sosai.
To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fifikon na Aisha akan shauran mata kamar fifikon wannan abincin ne akan shauran abinciccika. Wata rana manzo Allah ya taɓa faɗa wa Nana Aisha haka, Allah ya ƙara mata yadda. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya kawo wannan maganar. To sai ya ce wa qad ta'aradat aqawilul ulama'i, maganganun malamai sun ci karo, sun yi karo, an samu clash tsakanin maganganun malamai. Fit tafdili, a cikin fifitawa, fi ma baina Fadima wa Aisha, a cikin wai tsakanin na Fadima da na Aisha wacce ce tafi. Kullu da'ifatin, kowace jama'a daga malamai, malat ila tafdili ida wannan, kowace ta karkata zuwa fifita ɗaya. Wasu sun ce na Fadima ta fi, wasu suka ce na Aisha ta fi. Mutajjina bi halailil hadithai, suna kafa hujja da hadisai guda biyu. Da hadisi ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fadima shugabar matan alam ce. Wannan hadisin kuma ya ce fifikon na Aisha akan sauran mata kamar fifikon abincin da ne da na faɗa, gurasa da aka yayyaga ta aka zuba mata kuma da nama, to kamar fifikon wannan abincin ne akan shauran abinci. To wayanda suka ce na Aisha ta fi, sai suka ce to wannan hadisin Annabi ya ce fifikon ta kan shauran mata, to ta fi na Fadima. Su wasu wanda suka ce na Fadima ta fi, suka ce to ai tan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyida Fadima shugabar matan alam ce gabaki ɗaya, da haka na Fadima ta fi.
Na'am. Na'am.
To sai Shehu Tijjani ya ce ga inda malam, kaga yanzu malamin da ya shigo, dan uwa dan Shi'a da ya shigo, ga maganar da ya ɗauko, amma bai ɗauko asalin yadda na ɗauko ta tun daga farko zuwa yanzu ba. Ga inda ya zo, sai Shehu Tijjani ya ce wa qad qala Malikun. Imamu Malik bin Anas wanda muke mazhabinsa, Imamu Malik, Imamu Malik fi aqd al-Ash'ari wa fiqh Maliki wa fi tariqatil Junayd saliki, mazhabin mu na Imam Malik ne, mu shi muke bi. To Imam Malik Allah ƙara masa yadda ya ce, inji Shehu Tijjani, amma ana ni Imamu Malik, inji Imam Malik, fala ufaddilu ahadan, ba zan fifita ɗaya ba, ala bid'atihi sallallahu alaihi wasallam, akan tsokar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya ɗauko wannan magana yana nuna cewa wato Nana Fadima fa ta fi wa'annan matan da ake magana.
Na'am. Na'am.
Ko ka ji an yi maganar wani annabi a cikin wannan magana tun da muka faru zuwa yanzu?
Ah, Nana Fadima kawai aka yi bazantunta.
To kaga maganar Nana Fadima ake da Nana Maryamu da Nana Khadija da Nana Aisha da Asiyatu bintu Muzahim, su ake magana. Wai a cikin su wacce ta wata? Ba maganar annaba ake. To shi kuma ɗan uwa bai ɗauko jawabin daga nan ba, Taho ya kawo hannun kawai sai ya zo ya ɗauko iya cewar ni ba zan fifita ɗaya akan tsoka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ya ce magana Shehu Tijjani ce, duk da daga baya ya dawo ya ce eh, ta Imam Malik din ce, ya tabbatar wannan ba mishkila.
Na'am.
So da haka dole in zaka kawo magana sai ka karanta gaba baya, sannan ka karanta gaba, sannan ka fahimce ta kafin ka yanke hukunci a kanta.
Na'am.
To sai ce, sai Shehu Tijjani ya ce ma a kauni jama'atin min al-arifina, tare da kasancewar jama'a daga arifai ajma'u, su sufaye ba wani saɓani a gunsu. Sufaye.
Na'am.
Su sun gamu sufaye min tariqil kashfi, amma fa ta hanyar kashfi da Allah yake wa bayin Allah.
Sufaye
ba wai a cikin sufaye.
Na'am.
Ta hanyar kashfi da Allah yake musu, ya yaye musu wani abu da yake koye su gani, ya nuna musu, ya sanar da su.
Na'am.
Wanda mun kawo misalan kashfin nan, an Ibnu Taymiyya ma an masa, ya ga Lawhul Mahfuz. Shi ma an yaye man Lawhul Mahfuz, ya ce ya gani, ya ce yaƙi da za a yi nasara za a yi. Kwarai kuwa ya ga, ya ce ya ga Lawhul
Shehu, ya hankuri, Ibnu Taymiyyah wai ya ga Lawhul Mahfuz?
Sosai kuwa, sosai kuwa.
A Shehu, ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri. Shi Lawhul Mahfuz nan ana iya yaye ma kowa ya gani? Allah na iya yaye?
Allah zai iya yaye maka, ya girmama ka, ya nuna maka wani abu a ciki ka gani, sosai kuwa.
Okay.
Saboda haka Ibnu Taymiyyah kuma ya ce an yaye masa ya gani. Ya ce da aka matsa masa, ya ce wani yaƙi za a yi tsakanin wasu da wasu, ya ce su wane ne za su yi nasara. Sai aka ce a'a, aka ce insha Allah. Ya ce ya zan faɗi insha Allah, amma insha Allah ba wai ina nufin in Allah ya so ba, hakan za a yi dama, kawai na faɗa dai dan ibada, amma hakan za. Da suka matsa masa sai ta yi kai ku sani kataballahu bil lawhil mahfuz, Allah ya rubuta haka a Lawhul Mahfuz, haka za a yi, su za su faɗi, wa'annan su za su yi nasara.
Na'am.
Saboda haka to kashfi ɗin nan Shehu Tijjani sai ce Allah ya yaye wa shashin bayin Allah ta hanyar kashfi.
Na'am.
Lamin da riƙe sam'i, Shehu Tijjani ce ba ta hanyar ji ba, wane ya ji ga wane a karatu na littafi a ce an karanto, ba kawai nan ba ne, ta hanyar kashfi ne kawai Allah ya yaye ma ka gani. Ya ce to sun sani su a sun gamu a anna faɗi mata adrakat, da na faɗi ma ta riski min ba'adi abiya sallallahu alaihi wasallam martabatal qurbaniyatul uzma. Bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta hau kujera da ake ce kujerar qurbaniyatul uzma, kujerar qurbaniyatul uzma. To wa haisu ka al'amru haka za, yadda lamarin ya zama haka, aka ce Nana Aisha ta hau kujerar qurbaniyatul uzma, binta kenan wannan mukamin an ce ka je shi qurbaniyatul uzma, to ba wani mukami saman ka sai annabta, sai manzanci. To Nana Aisha ta ji wannan mukamin, Nana Fatima alaihi salam ta ji wannan mukamin, ji Shehu Tijjani ce ƙarfai gaba ɗaya sun gamu bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya na Fatima sai da ta kai makwarar mukami ta kure shi, daga wannan mukamin annabta ne kawai samanta.
Eh?
To ko iya nan in ka tsaya, ko iya nan in ka tsaya ka gane cewar Shehu Tijjani bai ce na Fatima ta fi annabawa ba. Ko iya nan, tunda abin da ya ce adrakat martabatal qudbaniyatul uzma, ta kai martaba ta qudbaniyatul uzma.
Na'am.
Ita ko wannan martaba ta qudbaniyatul uzma ita ce martabar da babu wata martaba samanta sai annabta. To Nana Fadima ta kai wannan mukami. Kaga Shehu Tijjani ne yana gaya maka annabawa saman Nana Fadima suke.
Na'am.
To dan me dan uwa a kasa baka ka zo ka ɗauko magana iya kawai, amma ana fala uba dula ada alabi da aci sallallahu alaihi wasallam, ko magana ta Imam Malik.
Na'am. Na'am.
Ce ba ta Shehu ta ɗauki ka ba hujja wai Shehu Tijjani yana da yadda cewar akwai wasu wai da suka fi annabawa, saboda haka da ka ƙara so ƙasa zaka fuskanci haka. Sai ya ce wa haisu kana al'amru haka za, ta yadda lamarin ya zama haka, ita na Fadima ta kai martabatul qurbaniyatul uzma, to shikenan fala nisbata baina Fadimata wa Aisha. To kan ma ka hada na Fadima da na Aisha a dangane a girma a daraja gurin Allah, Sayyida Fadima gaba take da Sayyida Aisha. Kaga wannan shine matafiyar Shehu Tijjani radiyallahu anhu tsakanin na Fadima da na Aisha, wacce ta wata a gurin Allah? Na Fadima ta fi matafiyar Shehu Tijjani kenan, kuma matafiyar mu kenan almajiransa. Sai ce qala subhanahu wata'ala, ga aya nan Shehu Tijjani zai kafa hujja da ita ta hanyar ishara. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi girman ku gurin Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Sai ya ce wa laysa fi khalqillahi azza wa jalla kulluha, babu a cikin halitta Allah azza wa jalla gaba ɗaya umuman wa itlaqan, ka game ka saki babu kaidi ko ina, min ba'dil anbiya'i, bayan annabawa, min al-bashari, a cikin mutane, wa mala'ikati, daga mala'iku, man ya ta'atta minhu, wanda zai yi daga gare shi an yasila ya sadu ila miqdari alfi juz'in min taqwa qutbil aqtabi. Babu yadda za yi in dai kai ba annabi ba ne, to in an ce wannan ya kai qudbaniyatul uzma, To kai ba za ka kai yanki ɗaya cikin dubun tsoron san Allah ba, ya fi ka tsoron Allah. In dai wanda ya kai qurbaniyatul uzma, to tunda na Fadima ta kai qurbaniyatul uzma, to kai da ba ita ba, to tsoron ta fi ka tsoron Allah. To fin ka tsoron Allah da ta yi, aya ta ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda suka fi ku gurin Allah wanda suka fi ku tsoron Allah. Shi Tijani ka wannan aya kafa hujja da ita akan wannan magana ta Nana Fadima alaihi salam. So da aka ya ce walau balaga fa huwa afdalu jama'atil muslimina fi kulli asr. Shi wanda ya hau muqamin qurbanatul uzma shine mafifici na musulmi a kowane zamani. Shine mafifici yauwa a kowane zamani. To wannan magana ɗan uwa su fahimce ta gwari-gwari cewar Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai ce na Fadima alaihi salam ta fa annabawa ba. Gashi ya faɗi cewar ita arifai gaba ɗaya sun gamu ta hanyar kashfi, Allah ya yaye musu sun sani ta hanyar ilmul kashfi cewar na Fadima waccan makami da ake faɗa qurbaniyatul uzma, wata daraja wadda in an ce qurbaniyatul uzma wato kawai ka kai wata daraja wadda ka kure darajar wilaya, daga wannan kuma sai annabta. To kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu annabi. Annabi shine cikamakin annabawa.
Amma Shehu ya haƙuri ba, banda ita na Fadima wannan kurbanatul uzma ba wanda ya taba kaiwa wurin, ba wanda ya taba zuwa gun. Sa'annan in akwai, to shin zamanin mun ga ana iya samu wanda ya kai, wanda zai iya kai wurin?
To wanda ya fi kowa a gurin Allah a kowane zamani shi suke waliyai suke cewa ya hau qurbaniyatul uzma.
Na'am, okay.
Saboda haka a yau a wannan zamanin akwai wanda ya fi kowa a gun Allah ya ko a yau a wannan zamanin.
Eh, amma Shehu ya zamu mu sani?
Za a samu za eh a ba dole ba ne ka sani. In Allah tunda ba sanin ba zai sa wani abu naka na addini, rashin sanin ba zai sa wani abu naka na addini ya tabu ba ai.
Na'am, haka ne, gaskiya ne Shehu na.
Ko?
Gaskiya ne.
Yawwa, ba wani abu naka na addini zai tabu, to ba dole ne ka sani ba. Ta yi wanda yake kai ya fito ya faɗa ya ce ni ne yau a wannan zamanin na fi kowa a gurin Allah.
Ah, Okay, Me shin na iya ganewa, mutum na iya ganewa kamar yafi kowa gun Allah?
Ta yi ya fito ya faɗa. ni nake kai. Na a sosai kuwa, me shi Allah yana iya sanar da shi ya sani. Allah yana iya sanar da shi ya san cewa a yau wannan zamanin shi ne yake da mukami kaza. Allah yana iya sanar da shi. Yau ba ga shi dan Fodi na ya littafi walan ma balagtu, Sheikh Usman bin Fodi wanda ba kadiri ne. A ciki ya bayyana irin wannan. Yau akwai su Kanzu Zarari nasa a ciki ya bayyana ya ce yau ni ina mukami kaza, Shehu Dan Fodiyo. Dan uwana wane yana kan mukami kaza. Allah yana iya sanar da bawan Allah ya san haka. Ya sani. To da haka to in Allah ya sanar da bawa zai iya sani ta hanyar ilhama ya kimsa masa, ko ta wannan hanyar wasuɗa ta mala'ika ɗin nan kamar yadda Allah ya tuttura wasu mala'iku da sako sai a sanar da mutum. So da haka in ya fito, amma ba dole ne an ce sai ka yadda zaka shiga aljanna ba, ba dole ba ne ba. Abin da yake dole ka yadda da shi Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dai a kowane zamani akwai wanda Allah zai zaba ya fi kowa. Da haka wanda ya fi kowa a wannan zamanin kowa ya shi, to shi su ba suke cewa ya hau qurbaniyatul uzma, ba wani abu ne qurbaniyatul uzma din ba. A kowane zamani ka fi kowa.
Okay, wannan Shehu lalle lalle she musulmi kawai.
Sai musulmi.
Okay, masha Allah, masha Allah.
Eh, sai musulmi kurum, sai musulmi kurum shine yake hawa qurbaniyatul uzma. Kowaye a ko ina yake a duniya musulmi wanda Allah ya zaba a wannan zamani ya zama ya fi kowa, to shi su ba suke cewa ya hau qurbaniyatul uzma. To ita qurbaniyatul uzma ba wani mukami samanta sai annabta. Annabta kadai ita ce saman qurbaniyatul uzma, annabawa suna sama da qurbaniyatul uzma. Sannan kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suna sama da kowa su, saboda hadisai da suka nuna hakan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ikhtara ashabi ala alamin siwa al-anbiya'i wal mursalin. Allah ya zaɓi sahabbai na akan alam gaba ɗaya, in dai ba annabawa da mursalai to sahabbai sun fi kowa. Kuma Shehu Tijjani ya tabbatar da haka radiyallahu anhu, sahabbai sun fi kowa. Ana maganar auliya'u ne wanda suka zo bayan sahabbai. To a nan in dai kai ba in dai ka kai qurbaniyatul uzma, to muqamin nubuwa shi yake sama da wannan. To sai idan Fadima ta hau wannan qurbaniyatul uzma din, in ji su baye ta hanyar kashfi suka san haka.
Okay, Shehu, wannan wayan da suka hau wannan qurbanatul uzman nan su ne tsantsan waliyan Allah kenan ko? Su ne tsantsan waliyan kenan?
Eh, ita a'a, su din manya ne a cikin waliyai, amma waliyan suna da yawa. Su manyan waliyai ne.
Na'am. Lalle jama'a ku zo ku ji karatu. Lalle Shehu, wallahi Shehu.
Ne.
Shehu, yau wallahi kana faffasa mana ƙwaƙwalwa sosai, gaskiya, Allah da Annabi, domin yau Yau karatun daban ne, wallahi yau karatun daban ne.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Eh, bismillah Shehu.
Su manyan waliyai ne, amma akwai waliyai wanda ba su kai su daraja ba, domin kamar yadda annabawa wasu sun fi wasu, a manzanni wasu sun fi wasu, to a bayin Allah waliyai ma wasu sun fi wasu.
Okay, Shehu, ya haƙuri don Allah, Shehu, ya hankuri, ya hankuri Shehu, kaka rushi, domin akwai Ina tambayar question ga ya very important, ina so mu yi karatun ga tare ne Shehu.
Ba komai, sarki.
Shehu, wanga wanda ya isa ya je wannan kurbani Usman nan, lalle lalle ordinary person Allah na iya zaɓen shi je, ko dai a'a shi dai waliyi wanda ya kai wali? Kuma waliyan nan kace she wani ya fi wani, wato waliyi wanda ya fi wani, wanda Allah ya zaɓa cewa kamar wani waliyin ga ya fi wani, shi Allah ke kai shi wannan matsayi, ko dai a'a ordinary person ma Allah na iya kai shi wannan matsayi?
Eh, ordinary person Allah zai iya ɗaukan sa da zaɓin sa ya sa shi a wannan mutum, ordinary person. Saboda shi Allah ba a tambaye shi kan abin da ya ga dama yake, haka ya ce inna Allah ya fa'alu ma yasha'u.
Na'am.
Allah yana aikata abin da ya ga dama. In ji Allah, wannan shine uluhiyya. Abin da ya saboda haka kawai yanzu nan ya so ya mai da kai, kawai da falalarsa sai ya ɗauke ka, sai ya saka a gurin.
Ba lalle lalle sai waliyi ba. Ba lalle lalle sai waliyi ba, ba lalle lalle sai wani babban malami da muke ganin babban, wato Allah na ya ɗaukan ko ordinary person, ko wanda ma bai da ilimi, bai da, Allah na ya ɗaukan shi, Allah na iya bashi wannan falala ko bai da ilimi ma.
Sosai kuwa, zalika fadlullahi yuti man yasha'u ya ce.
Masha Allah.
Falala ce ta Allah, wanda ya so yake ba. Saboda haka ya yi malami ne, ya yi ba malami ba ne ba. Ai bawa wanda suka zama ba malaman ba sun samu irin wannan darajojin, kamar Sayyidi Aliyu Al-Khawwas.
Na'am, Shehu.
Eh, ba malami ba ne ba. Bai yi wannan karatuttuka irin wannan ba, amma kuma ya samu wannan darajar. Kuma wanda yake malami a zamanin, wanda ake ganin ba malami kamar sa Abdul Wahab Sha'rani, ƙarshe sai da ya dawo almajirinsa.
Oh wow. Na'am.
Eh, sai da ya dawo almajirinsa. Shi Aliyu Al-Khawwas, Aliyu Al-Khawwas ana cewa wal mutanen gari a garin su ana cewa shi waliyi ne, shi waliyi ne.
Na'am Shehu. Na'am.
Da haka shi kuma Abdulwahab Sha'rani ya yi ilimi, ya yi littattafai da yawa, babban malami ne, ana zuwa ana ɗaukan karatu a gabansa, manyan malamai suna karatu a gaban shi. Don an zauna ana karatu, sai wannan Aliyu Khawwas ya zo wucewa ta makarantar Abdulwahab Sha'rani, sai Imamu Sha'rani ya ce mishi, Allah bai taɓa alƙawari jahili ba. Yana tsokanar shi wancan Aliyu Khawwas ɗin, Allah bai taɓa alƙawari jahili ba, haka yake faɗa.
Oyo. Na'am.
Shi kuma wanda ake cewa waliyi ne Aliyu Khawwas bai taɓa ce masa komai ba, sai ya shiru kawai ya wuce, bai taɓa magana ba. Amma kullum ya zo wucewa ana karatu, shi malam sai ya bar karatu, sai ya ce Allah bai taɓa alƙawari jahili ba.
Na'am.
Shikenan, ana nan ana nan, ran nan Malam Abdulwahab Sha'rani mai bada karatu, malami, da daddare, to Allah ya jarabe shi da son matarsa, yana son ta sosai. Da daddare kawai sai ta masa kawai sai ya goya ta yayi yawo da ita a gida. Sai ta ce sai ya goya ta yayi yawo da ita a gida. To Allah ya jarabe shi da santa, saboda haka ya goya ta ta yawo da ita, sai da ta ce ya isa aka tsanne ya sauke ta. Shikenan, washe gari sai aka zauna karatu, ya fito ba wanda ya san an yi haka, daga shi sai matarsa Zainab. Shikenan, da aka fito karatu an zauna, sai ga wali ya zo wucewa, Ali al-Khawwas. Ya zo wucewa ta makaranta, sai shi Malam Abdullahi Sharani sai ya ce mishi, Allah bai taɓa alƙawari jahili ba. To a ran nan sai Ali al-Khawwas ya tsaya. Da bai taɓa tankawa ba, amma ranar sai ya tsaya, sai ya ce mishi, to yau ya riƙa jakin Zainab. Kawai sai ya wuce.
Wato yana gidan shama ya gani.
Allah ya yi masa ya gani kashi bi irin wancan da Ibnu Taymiyyah aka yayi masa sama, Lawul Mahfuz inda yake can sama. To shi kuma nan iya gida ne ma, tazarar su ba nisa, Allah ya yi mai ya gani, Allah ya sanar da shi an yi haka.
Lalle akwai waliyan Allah.
Sai ya ce masa yau ya riƙa jakin Zainab, sai ya wuce kawai ya bashi. Rai malam ya shiru, almajirai ba san me aka yi ba, ba san me ya faru ba, su dai sun ga malam ya yi shiru. Saboda haka da aka tashi karatu ya sallame su suka tafi, sai ya lallaba kafarsa sai ya tafi gidan Ali Hawas. Yana zuwa ya yi sallama da shi, da ya fito sai Ali Hawas ya ce mishi, a yau din ma zagi na aka fito a yi. An zo a zagin ne aka biyo ni har gida a zage ni.
Na'am.
Sai ya ce a'a, Dan Allah a yi haƙuri, haƙuri na zo in bayar. Dan Allah a yi haƙuri. Ya ba da haƙuri, ya ce mishi kuma zai bi shi, shi ma dan Allah yana so ya zama mutumin Allah, ya za a yi bi shi ya zama mutumin Allah. Sai ya ce mishi to sharaɗi ƙwaya ɗaya ne, abu ɗaya za ka yi, littattafan duk da ka je ka rubuta ka je ka ƙona su. Ya ce eh, ya ce eh, ya ce duk littafin da ka rubuta je ka ƙona su.
A Shehu yankuri, bari in gane da kyau.
Na'am.
Shi wanga wali Allah bai bashi ilimi ba, bai da ilimi. Amma shi wanga rikakken malami ne, babban malami ne. Kullum yana zagin wanga waliyi jahili, jahili, jahili. Amma an waye gari ya koma wurin wanga waliyin da bai yake zagin shi jahili bai da ilimi. Shi waliyin ya ce masa ma malamin mai rikakken ilimin ya je ya kona duk littattafan da shi wannan malami ya zana.
Eh, ya ce in dai kana so mu yi tafiya da kai ka zama na Allah, ya ka kona wannan littattafan.
Eh?
Sai ce zai kona. Sai ya tafi, to ai ya riga ya ga zahiri. Sai ya tafi ya je ya kona littattafan, sai ƙwaya ɗaya ne bai kona ba. Sai ya dawo ya ce ai ya kona su. Sai ya ce masa ka kona? Ya ce saura, ya ce akwai ƙwaya ɗaya da ba shi ma ka je ka kona shi.
Wa iyaz billahi.
To abin da ya sa
Wato wali ya gane kamar ya kona duka, sauran ɗaya ma bai kona ba.
Eh.
Eh?
Abin da ya sa kuma bai kona ƙwaya ɗayan ba, ya ce a cikin wannan ƙwaya ɗayan ya sanya ilimi dubu, ilimi kala dubu ya sa a cikin wannan littafin. Shi yasa yana ji da littafin zai ga ba zai iya kona shi ba. Sai ya ce mishi in dai kana so a yi tafiyar nan ta Allah, shi ma ya kaje ka kona shi.
Eh?
Sai ya ce to, sai ya tafi ya je ya kona. To abin da ya sa ya mishi haka, sarki zaki.
Na'am.
Wannan littattafai da yake gani ba za su bar shi ya zama mutumin Allah ba. Kullum zai dinga yin proud, ka gane, zai dinga cika baki, zuciyarsa tana cewa kai fa babban malami ne, kai fa rikakken malami kai fa littafi kaza, akwai ka da ilimi.
Kaga hikima, kaga hikima.
Bare kuwa ba za su bar shi ya zama mutumin Allah ba. Shi kuma in kana so ka zama mutumin Allah, to a farko sai ka ga kai ba kowa ba ne. A farko sai ka ga kai ba kowa ba ne, kuma dama kai ba kowan ba ne.
Na'am, na'am.
To amma zuciyarka sai ta dinga sa maka fa kai wani ne, kai wani ne, kai ba kayi littafi, kai ba babban malami ne, kai ba shehi ne, kai ba kaza. To in tana gaya maka haka kana hawa kana jin eh ba i kai duk garin nan ba malami kamata, duk garin nan ba za ka zama mutumin Allah ba. Allah baya son masu alfahari, Allah baya son masu jiji da kai, Allah baya son masu girman kai, masu jin sun fi wasu. Ga yi can karatun a halari yana cewa wa ru'yatul fadli alal ghairi. Daga cikin abubuwan da ya haramta ga baligi mai hankali, kada ya dinga ganin ya fi wani, ni na kuwa da ni na kuwa ne. To wannan littattafan da Sha'arani ya yi ba za su bashe ba, sarƙafe shi za su yi. Kullum zai dinga waiga yana kallon su, kai ni fa ne littafi kaza, kai amma da ilimi nake, amma fa ni ba kaza ne. Sai ce kona su, kaga ya kona su babu komai kenan yanzu, ka zama empty. To zo mu tafiya zuwa ga Allah, yanzu kai ba kowa ba ne kai. To zo mu tafiya zuwa ga Allah. Da aka yi tafiya zuwa ga Allah, sarki zaki, wannan Abdulwahab Sha'arani, shi malam mai cewa da wali zahiri, sai da ya littafi guda na tarihin wannan malamin nasa Aliyu Hawas, darajojinsa ya tara a cikin littafin. Littafi guda ya faɗi darajojin wannan bawan Allah. Kuma in zai magana sa, in yana rubutun littafi shi Abdulwahab Sha'arani, in ya zo zai faɗi sunan Aliyu Hawas, sai ka ji ya ce ƙala sayyidi, ƙala sayyidi Aliyu Hawas. Eh, mai gidana, uban gidana Aliyu Hawas ya ce kaza. To kaga kenan.
Amma Amma a da sabar ilimi ya bari ya kamin gafara, kaman abin da ya ɗauke shi kaman wani girman kai, amma a da saboda wannan ba zai yi ba, amma kaga a yanzu zai yi biyayya.
Yana yin biyayya da kuma wannan din ya fi shi. To abin da ya sa muka kawo wannan kisar, magana cewar wannan Allah yana zaɓar ordinary person ya masa wannan baiwar, to yana zaɓa ya bashi Allah tabaraka wa ta'ala idan ya so haka. Ba mai yi wa Allah iyaka a cikin mulkin sa ya ce sai ya yi kaza banda kaza ko yi kaza banda kaza. Allah abin da ya ga dama yake aikatawa tabaraka wa ta'ala. Da haka yan uwa su fahimci wannan. Abin da yake ƙara tabbatar da cewar Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai ce akwai wani wanda ya fi annabawa ba, shine a maganarsa da yi radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu a cikin juz'i na 2 Jawahirul Ma'ani din. In mun koma wannan magana tana juz'i na 1, mutum ya duba shafi na 120 a wani darin biki suka buga ɗin nan zai gani. Wannan kuma za mu karanta wanda Shehu Ali Sise ya Shehu Tijjani Ali Sise limamin faida kenan ya ɗau nauyin bugawa, wanda madaba'arsa suka buga, wanda muke faɗa shine sahihin Jawahirul Ma'ani wanda yake da wato sauƙin samun tafin era da makamantansu.
Na'am.
To a ciki inda za a tabbatar cewar babu wata martaba da take saman annabawa sai martabar manzanni.
Okay.
Daga manzanni kuma sai a manzannin akwai ulul azmi minar rusuli.
Na'am.
Su ko ulul azmi din annabi Muhammad yake shugaban su, saboda haka alaihi salatu, haka tsarin yake.
Na'am.
Amma duk wanda ba wa'annan ba, su kuma suna ƙasa. Ba wata daraja da take saman wannan darajar. Shehu Tijjani da kansa ya faɗa haka. Shi yasa na ce da ɗan uwa ɗan Shi'a, da ya je ya biya Jawahirul Ma'ani sosai, da zai ga yayi kuskuren fahimta, yayi gurguwar fahimta wa maganar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda yake cewa wai akwai wasu da suka ba annabawa. A'a, ba Shehu Tijjani ba haka ba. Amma idan yau aka koma aka duba shafi 129 na Jawahirul Ma'ani wanda Sheikh Ali Sise ya buga, wanda muke amfani da shi galiban, za a ga ga wasu tambayoyi da aka yi Shehu Tijjani radiyallahu anhu wanda Sheikh Ali Harazimi ya faɗa. Yace wasu ila sayyidina radiyallahu anhu an masaila. An tambayi Shehu Tijjani wasu questions, wasu tambayoyi.
Na'am.
Minha, daga cikin tambayoyin, qauluhu alaihi salam, faɗin annabi alaihi salam, wai ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila.
Na'am.
Wai wannan hadisi ne? Wai da gaske annabi ya ce wai malamai a al'umma ta kamar annabawan bani Isra'ila suke?
Na'am.
Shin wannan hadisi ne? Da gaske annabi ya faɗa haka? Na ɗaya kenan. Wa minha qawlu Abil Abbas al-Marasi, daga cikin tambayoyin kuma maganar Abul Abbas al-Marasi da ya ce law hujiba anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aini, wai ya ce da za a sha makance mu ganin wato haɗuwa da ruhaniya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da za a tsare ni ga barin ganin ruhaniyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam darfata ainin kiftawa gani, ma adattu nafsi min almuslimin, ba zan kidaya kaina daga musulmi ba. Wai me Shehu Tijani zai faɗa game da haka? Wa minha, daga cikin maganganun da aka tambayi Shehu Tijani, tambaya ta uku, khudna baharan, wai Abul Abbas al-Marasi ya ce wai mun kutsa wani kogi, waqafatil anbiya bi sa'irihi, da annabawa suka tsaya a gacin kogin. Wai me ingancin wannan maganar? Aka tambayi Shehu Tijjani da ka ji tambayoyin da aka yi mishi guda uku. Ga amsar da zai bayar. Tun da Shehu Alarami ya kawo wasu ila, to yana ishara zuwa cewa ba shi ya tambayar ba, wasu ne suka yi tambayar. Yana zaune dai aka yi tambayar, amma ba shi ne ya yi wa Shehu Tijjani tambayar ba, amma dai shi yana nan aka yi.
Na'am.
Sai ce ga amsar da Shehu Tijjani ce, aljawab, Shehu Tijjani ce amsa wannan tambayoyi guda uku: wallahu al-muwaffiqu bi mannihi wa karamihi lis-sawab. Allah shine mai datarwa da katari da tsantsan bayarsa da karamcinsa. Sai ce amma ma zakarta min al-hadith, amma abin da ka ambata, amsa tambaya ta ɗaya kenan.
Na'am.
Amma abin da ka ambata na cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske ya ce malamai a al'umma ta wai kamar annabawan bani Isra'ila ne, kana so ka san cewa wannan annabi ya faɗa ko bai faɗa ba?
Na'am.
Shehu Tijjani ce fa laysa bi hadisin, annabi bai faɗa haka ba, ba hadisi ba ne wannan. Annabi bai faɗa haka ba. Yawwa, ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sai Shehu Tijjani ke so ya ce shi ma ba shi ya faɗa hakan ba, ya ce nassa alaihi as-Suyuti, al-Imam Suyuti shi ne yayi nassin haka, ya faɗa haka fi a cikin littafin Ad-Durar al-Muntathira lil Ahadith al-Mushtahira.
Na'am.
Sunan littafi ne na Imam Suyuti wanda ya talibe shi kan hadisai wanda suka shahara. To wannan hadisin Imam Suyuti ya kan cikin wannan littafi ya ce ba hadisi ba ne. Shehu Tijjani ya faɗa haka radiyallahu anhu.
Na'am.
Yace wa sa'ala sahibul Ibriz shaykhahu, ma'abucin Ibriz ya tambayi shehin sa rahimahullah anhu kan wannan hadisin cewa wai hadisi ne? Fa qala lahu, sai ce laysa bi hadisin, shi ma ya ce ba hadisi ba ne. Wa zakarahu min jihatil kashfi, amma shi ba wannan Abdul Aziz Dabbag da Shehu Tijjani ke magana ya ce ya faɗe shi ne ta hanyar kashfi, shi ma bai karatu ba, yana cikin waliyai da ba su karatu sosai ba. Sai dai sun samu wilaya, Allah yana musu kashifi, suna riskar wasu abubuwa. Shehu Tijjani ce ta hanyar kashifi ya faɗa, li'annahu la dirayata lahu bi ilmi hadis, domin Abdul Aziz Dabbag, Shehu Tijjani ce bai da ilimin hadisi.
Na'am.
Wa qawluhu hujjatun ala ghairi, ko magana sa hujja ce kan waninsa, li'annahu qutubur radiyallahu anhu, domin shi Abdul Aziz Dabbag kutubi ne, Allah ya kara mishi yadda.
Amin.
Kama sarra bi sahibul Ibriz al-Mazkur, kamar yadda ma abocin littafin al-Ibriz abun ambata ya faɗa. Wannan shine amsa tambaya ta ɗaya. Tambaya ta biyu ya ce wa ammal mas'alatu thaniya, amma tambaya ta biyu, fa laysa fiha nassu qawlil Marasi fiha, ba magana Imam Marasi bace, kama zakar Husaini, kamar yadda bai tambaya ya faɗa.
Na'am.
Wa tahqiqu qawlil Marasi, yadda maganar Marsi din take, munzu 40 sana, ya ce tun tsawon shekara 40 ma ujibtu biya an la da fata aini, ba a sha makance ni ba ga barin shuhudi da bayan Allah suke na Allah. Shuhudi, mun yi maganar fana'i da shuhudi a cikin karatun Ibnu Taymiyya a Majmu'ul Fatawa, yadda ake alfanawa an shuhudi siwa Shi Ibnu Taymiyya ya ce mutum ya dinga cewa bana ganin komai sai Allah, bana ganin kaza, ya ce ga abin da yake nufi. Mun yi wannan karatun a halkoki na baya.
Na'am.
Sai ya ce to ba a sha makance ni ga barin shuhudin Allah ba tabaraka wa ta'ala. Sai ce walau wujiba annabi sallallahu alaihi wasallam darfata ainin, da za a sha makance ni ga barin shuhudin annabi sallallahu alaihi wasallam kibta ido, ma adattu nafsi minal muslim, ba zan kidaya kaina cikin musulmi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a Shehu Tijjani ce wal jawabu an hada, amsa kan wannan tambayar, anna hadhihi khususiyata, wannan khususiya laysat lil marasi wahda, shi marasi ɗin nan ba shi kadai ba ne.
Na'am.
Inna ma hiya li qutbil aqdami fi kulli waqtin, wannan daraja ce ta dukkan wanda ya hau qurbaniyatul uzma a kowane zamani. Munzu julusi ala kursi qurbaniya, tun daga hawansa kujerar qurbaniya. Ɗaliban faɗi qurbaniya, mun ce qurbaniya ta qurbaniyatul uzma ana nufin wanda ya fi kowa a gurin Allah a kowane irin zamani.
Na'am.
To tun da mutum ya hau ya zama wannan matsayin, la taqa'u bainahu wa bainahu sallallahu alaihi wasallam hijabiyatun aslan, wato hijabi baya kasancewa tsakaninsa da tsakanin shuhudin manzo sallallahu alaihi wasallam asali. Wa haisu ma jala rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hadratil ghaibi wa min hadratil shahadati, ko yaya manzo sallallahu alaihi wasallam ya kewaya a cikin halara ta gaibu da halara ta shahada, illa wa ainu kutubil aqdami mutamakkinatun min an-nazari ilayhi, face shi idan wannan wanda yake kutuba ne uzma a kowane zamani an mata, an ba ta ƙarfi da fawa ta shuhudin annabi sallallahu alaihi wasallam, la ya tajibu an fi lahazatin min lahazati, baya wato tsaruwa ga barinsa a cikin wato kallo daga cikin wata lahaza, wani sakan daga cikin sakan da yake motsawa.
Na'am. Na'am.
Amsa tambaya ta biyu kenan. To tambaya ta uku ita ce take da alaka da wayancan, mun biya su ne dan fa'ida. Tambaya ta uku ita ce da alaka da wannan maganar da ɗan uwa ɗan shi a yi kan wato wai cin akwai wasu waliyai da suka fi annabawa. Wa amma mas'alatu thalithatu, amma tambaya ta uku, wa hiya, ita ce maganar da aka ce kudna bahara, wai mun kutsa wani kogo, waqafatil anbiya bi sahilihi, da annabawa suka tsaya a gacinsa. Kaga wannan magana ce da take nuna kamar wai ga waliyai ne sun zo sun shiga wani mukami wanda annabawa ba su ga wannan mukamin ba.
Na'am.
Shine ake tambayar Shehu Tijjani, shin wannan maganar ya take, gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Sai Shehu Tijjani ce wannan maganar fa hiya min kalami Abi Yazid al-Bistami radiyallahu anhu, ba maganar Abu Yazid al-Bistami ce, laisa min kalami marasi kama zakarta. Kai mai tambaya ka ce marasi ne ya faɗa, ba marasi ne ya faɗa ba, Abi Yazid al-Bistami kai bin Isa shine ya faɗa. Wal jawabu anha, sai Shehu Tijjani ce amsar da zan baka kan wannan magana, ilam, ka sani, annal aslal asila, asali tabbatacce.
Na'am.
An ji wannan? Annal aslal asila, asali tabbatacce, allazi la mahida anhu, wanda babu yadda za a yi ka bauɗe wa wannan asalin, wala budda li kulli mu'minin min i'tiqadi, babu makawa.
Asalar asila. Na'am.
An ji da kyau?
Na'am.
Babu makawa ga dukkan mumini ya kudurce wannan asali da zan faɗa, in ji Shehu Tijjani. Wa man kharaja anhu, wanda kuma duk ya fita daga cikin wannan ka'idar da zan faɗa, kharaja an ka'idatul imani, ya fita daga ka'idar imani.
Na'am.
To abin da zan faɗa huwa shine annal haqqa subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala tajalla, yayi tajalli tabaraka wa ta'ala bi uluwi kibriyaihi, da ɗaukakar girman sa, wa azamati, da girman sa, wa jalali, da girman sa, wa umumi sifati aliyati, da game wasu sifofin sa madaukaka, wa asma'i, da sunayen sa, wa khususiya, da keɓantattun su. Wa anna zalika tajalli, wannan tajalli da Allah Tabaraka wa ta'ala yake, laysa huwa fi kulli shakhsin kama inda al'akari.
Na'am.
Tajalli da Allah yayi ga wani ba ɗaya yake da wanda ya wa wani ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, wa anna zalika tajalli, ya ce wala ala qanun wahidin, ba kuma akan doka ƙwaya ɗaya take ba, wala ala kaifiyatin muqtarda, ko ba ta kan wata kaifiya wadda za a ce ga ta ita ɗaya ce wadda akan ta ake tafiya.
Na'am. Na'am.
Bal bar dai albasairu fihi mutafawita, wato maganai a cikinsa suna fifitan juna ne. Wa asrarul khalqi fi zalika mutabayina, kuma asrar, sirrika na halitta a cikin irin a cikin wannan sun bambanta. Min kathirin, wani yana samu da yawa, wa qalilin, wani kuma yana samun kaɗan. Fa huwa yatajalla li kulli shakhsin ala qadri taqati, Ubangiji yana yi tajalli ga kowane mutum a bisa kadarin ikonsa, wa ala qadri ma tasu'u wa salatu, kuma gwargwadon abin da wato hausalarsa za ta iya ɗauka.
Na'am.
Min tajallil jamalil qudsi, daga tajalli na jamala tsarkakakkiya, allati la tudraku lahu gaya, wadda ba a riskar mutukarta, wala yuqafu lahu ala haddin wala nihaya, kuma ba a iya tsayar da ita a wata iyaka ko wata mutuka.
Na'am.
Sai shi ya ce wa idza arabta hadha, in ka san wannan ka'idar, fa alam, to ka sani, annal ladhi fi martabatihi sallallahu alaihi wa sallam, Abin da yake martabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min tajalliyatu sifat, na daga tajalliyatun sifofi da Allah tabaraka wa ta'ala ya wa Annabi, wal asma'i, da sunaye wanda yi tajallin su cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal haqa'iqi, da haqiqu.
Alaihi wasallam.
To la madma fi darkihi li ahadin min akabir ulul azmi min rusul, babu matsan mata cikin riskar wannan mukamin da Allah ya wa Annabi ga ɗaya cikin ulul azmi min rusul. Ma'ana dai ulul azmi min rusul, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, abin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daraja, wato kwata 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 waɗannan annabawan ƙwaya huɗu ko kusa da gurin ba su zo ban, Shehu Tijjani, ko kusa da gurin ba su zo ba. Kuma ba su da matsan mata cikin samun wannan darajar da ɗaukakar da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan wanda yake so ya bi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya bi shi kan cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine afdalu khalqillahi alal idlaqi.
Amma
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine, na'am.
Amma Shehu, Allah gafarta, Allah taimake shehi. Shehu, wannan ulul azm da ake karantawa, sannan muna samun wasu malluma, saboda akwai wasu malluma da muke zuwa da su a nan, ina tuna kaman wancan shekara. Na ga cikin zatutukan su she suna kara Annabi Adam, ko da ke Annabi Adam ba mursali ba ne, ba manzo ba, ba annabi ne amma ba manzo, suna kara Annabi Adam ciki. Amma na ga yanzu wasu malluma da nake ɗauka kaman irin ka ba su sa Annabi Adamu ciki, suna farawa tun kan Annabi Nuhu ne. Shehu, me yasa wayancan ke kara Annabi Adam kuma suna karantawa ne cikin littafi, kaji Adam wa Nuhu wa Musa wa Ibrahim wa sauransu da har manzo Allah? To me yasa Shehu ku kuma yawancin malluma da kuma muke kawo ku ba ku kara Annabi Adamu ciki?
Eh, abin da ahlus sunna suka tafi wal jama'a, ulul azmi wa rusul su ne wa'annan guda huɗu, Annabi Muhammadu shine cikamakin su na biyar, shugaban su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yawwa, aya ta faɗe su a guri guda, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. A guri guda Allah ya faɗe su cewa ya faɗi darajar su, irin mithaq da Allah ya riƙa nasu. Saboda haka wa'annan su ne ulul azmi min rusuli a matafiyan ahlus sunna wal jama'a.
Na'am, okay.
Yawwa, saboda haka to su wayannan ulul azmi min rusuli din ba a sa su, wato ba su kai, ba su riski abin da manzo Allah ya riska ba, kuma ba su da matsan mata cikin riskar wannan. Kaga kenan Shehu Tijjani yana gaya mana radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine afdalu khalqillahi ala itlaqi, shine mafificin halitta Allah bisa wawaitawa, ya kowa da komai daraja a gurin Allah. Ɗaya kenan. Sai ya ce wa annal ladhi fi martabati ulul azmi min rusuli, abin da kuma Allah ya yi na daraja da girma da karamci da falala da baiwa a cikin martaba ulul azmi, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, abin da ya yi a cikin su na daraja da ɗaukaka, to la madma'a li ahadin fi darki min umuri rusul. Su kuma shawaran manzanni, in ka cire waɗannan guda biyar din a 313, ka cire guda biyar, kaga saura 308 kenan. To shawaran manzanni 308 su kuma ba su kusanci wannan mukami da waɗannan guda huɗu suka samu ba. Kaga abun mataki mataki kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine gaba da kowa da komai. To wayannan ulul azmi suke biye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma mursalai 308 suke biye da ulul azmi. In ka cika hudun nan da Annabi Muhammad shugaban su na biyar, kaga 313 kenan. To sai Shehu Tijjani ya ce wa annal ladhi fi martabatir risalati, abin da Allah ya baiwa da shi a cikin martaba ta manzanni, la madma fi darki li ahadin min umumin nabiyina. Su kuma annabawan nan 120,000 ɗin ka cire mursalai 313 cikin su, to su kuma abin da mursalai suka samu, annabawa su kuma ba su samu ba. Kaga kenan mukami na farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ulul azmi min rusul suke biye, sai manzanni 308 suke biye, wanda banda ulul azmi da wannan, sannan sai annabawa suke biye. Kaji martaban nan guda huɗu?
Na'am, na'am, na'am.
Waɗannan suke biye. To sai suwa? Sai Shehu Tijjani ce wallazi fi martabatin nubuwwati la madma fi darki li ahadin min umumil aqdai. Abinda yake cikin martaba ta annabta, su kuma abin da ke cikin daraja ta annabta, to su kuma a kaɗagu wanda na ce maka su ne a kowane zamani wanda ya fi kowa gun Allah shine wannan kuɗi na wannan zamani. To su ko ba su da matsan mata cikin riskar annabawa, annabawa ba kusa da su suke a daraja ba.
Shehu, me matsan mata? Ya haƙuri, Hausan mu na rage rage muna kaɗan mu wayan gane mu gane.
Okay, Wato kamar yanzu abu yana sama, sama ta ɗaya ɗin nan. Yauwa, abu yana sama ta ɗaya.
Na'am.
Sai ya zama ni ɗin nan wai ina kwaɗayin in je in riske shi abin nan, in je in ɗauko shi, in ciro shi, ko in je in taɓa shi.
Okay, shine matsan mata.
Kaga ai ni ba kwaɗayi ni, yauwa, ba zan kwaɗayi ba, zan taɓa ɗarso in yi haka ba, saboda na san ba zan iya ba.
Okay.
Abun ya wuce ni, ya fi ƙarfi na.
Na'am. Wato doubt kenan, kaka doubt.
To kamar a ce ba, yauwa, ba ko kwaɗayi, ba sa kwaɗayin su riski abun, saboda sun san ma ba za su samu ba, Allah bai shiryo zai musu abun ba.
Na'am.
Ina fata ka fahimta.
Na fahimci ka sosai.
Wato Allah bai shiryo zai musu wannan abun ba, su ma sun sani. Da haka tunda ba a shiryo za a maka abu ba, ai kaga ba sai baka kwaɗayin ka samu abun, tunda ka san dawa ba a shiryo za a maka ba.
Haka ne.
To a nan idan muka tsaya, yan uwa za mu fahimta. A ɗazu mun karanto Shehu Tijjani ya ce arifai sun ga muna na Fadima ta kai kuɗuba ne Usma.
Haka ne.
A ɗazu mun karanta haka ko?
Eh, haka ka faɗa.
To a yanzu nan ga Shehu Tijjani yana cewa duk waɗanda suka hau kudubaniyatul uzma ɗin nan, wato ba su kusa da inda mukamin annabawa yake ba kwata-kwata. Annabawa sun yi nesa da su, ba kusa suke ba.
Na'am.
To yanzu muna ji muna gani ga wannan magana ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai wani ya zo ya ce wai a Jawahirul Ma'ani wai akwai inda aka ce wai waliyai wai sun fi annabawa, a karanta mu shiru, kaga ba zai yi ba. Dole mu fito mu biya wa mutane dan su gane. Shehu Tijjani ga tsarinsa, kuma a nan ya faɗa cewa wanda ya fita ga wannan tsarin zai iya fita daga ka'idar imani. Wanda kaga kenan idan ka ce zaka fifita Sayyida Fadima akan annabawa, to zaka iya fita daga cikin ka'idar imani.
Na'am.
Yawwa, shine abin da Shehu Tijjani ke faɗa da lawan. Annabi Muhammad shine saman kowa da komai, sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ulul azmi minar rusuli, sai shauran manzanni, sai annabawa.
Na'am.
Saboda haka su suke bi, su kuma wanda suke kai khilafa ta Allah a ban kasa, wanda su ake ce kudubaniyatul uzma, kudubaniyatul uzma, kudubaniyatul uzma, to su kuma wato su ne suke biye da su a daraja. Su ne suke biye da su a daraja. A wani gurin kuma Shehu Tijjani da Lawan ya maganar sahabbai, cewar sahabbai ɗin nan su suke gaba kuma da kowa a daraja, sun fi waliyai, domin an tambaye shi an ce da shi da su Shehu Tijjani da sahabbai su waye suka fi? Ya ce ai bambancin mu kaɗai riƙaɗaci ne ma a dabibi numairati, kamar gudun jirgin sama ne da tafiyan tururuwa. A haɗa sahabbai su ne suke gudun jirgin sama, mu ko muke tafiyan tururuwa.
Na'am.
Shehu Tijjani haka ya kamanta kansu da sahabbai.
Na'am.
Ya ce sahabbai kaman gudun durwa ne. Yanzu misali a ce tururuwa za ta tafi Maka, jirgin sama shi ma zai tafi Maka daga nan Kano. Ga tururuwa ta kama hanya za ta tafi Maka.
Na'am.
Sannan ga jirgin sama ya kama hanya zai tafi Maka.
Na'am.
To ya kake gani, Sarki Zaki, wajen bambanci tsakanin saurin? Kaga ba haɗi.
Ba
To Shehu Tijjani ya ce su ne wannan tururuwar, to su ne wannan tururuwar, sahabbai kuma su ne jirgin sama.
Na'am.
Ya kashe Tijjani ya ce radiyallahu anhu.
Na'am.
Yau kaga ba haɗi kenan tsakaninsu da sahabbai kamar yadda ya faɗa.
Na'am.
Idan haka ƴan uwa su fahimci haka, wanda ya ɗauko wannan bayani to ya yi wa Jawahirul Ma'ani gurguwar fahimta. Ga yadda zance yake nan tabbatacce. Da haka ƴan uwa suka yi ta mana magana cewa dan Allah idan za a ɗora karatu, kafin a ɗora to da Allah suna roƙa a fara yin shimfiɗa da wannan karatun sannan a ɗora. To kuma karatun ma ba shimfiɗa ba ne, yau shine karatun mu ne gaba ɗaya domin magariba ta yi. Saboda haka za mu tsaya mu yi magariba, sai kuma mu dawo mu amsa wayoyi.
To shikenan. Masha Allah. To jama'a, mun gode wa shehun mu Sheikh Malam Abbas Sadauki da wannan lu'ulu'in alkhairi da ya zo ya zuba mana a nan. Mun gode masa sosai, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka. Eh, Allah ya sa alkhairi a cikin karatun nan da shi ya zo ya mana. To amma kan haka, insha Allahu gobe in Allah ya kai mu gobe muna da karatu da Malam Burhanuddin. Sheikh Burhanuddin, wai akwai wani da ya zo yi zance ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi yake ganin a'a bai dace ba sam, Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin shi ya fi ga haka. Insha Allah gobe mun zo mu zuba mai. Insha Allah.
In Allah ya kai mu gobe, mun zo mu zuba mai. Mun zo mu zuba ma kowane ne, kowaye wannan, insha Allah Sheikh Burhanuddin ya zo ya zuba mai gobe. Sannan kuma in Allah ya kai mu ranan Laraba, ranan Laraba, ranan Wednesday kenan, Sheikh Malam Asadus Sunnah, insha Allah Sheikh Malam Asadus Sunnah ya zo ya yi mana zance. Akwai zance da ake cewa wai ‘ya'ya, muka sani wannan tun muna ƙanana, haka muka sani. ‘Ya'yan Annabi Yakub, ‘ya'yan Annabi Yakub duk annabawa ne gaba ɗaya, duk 12n gaba ɗaya annabawa ne, har da Annabi Yusuf. Amma mun samu zance ga malamin mu Sheikh Malam Asadus Sunnah, ya nuna cewa kamar a'a, sam ba gaskiya ba ne. ‘Ya'yan Annabi Yakub ɗaya kawai shine ba annabi, shine Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ne ɗaya kawai wanda ya zama ba annabi, sauran duka ba annabawa ba ne. Saboda wai ayyukan da suka yi nuna cewa ba annabi ba za a same shi mai hasada ba, saboda su sun yi hasadan ɗan uwansu Annabi Yusuf, an same su da hasada, an same su da kisan kai, sun je su kashe Annabi Adam, sorry, sun je su kashe Annabi Yusuf. Shi yasa wannan kawai ya disqualify su, ba annabawa ba ne. Insha Allah za mu zauna da Sheikh Malam Asadus Sunnah ranar Wednesday akan haka. Shin wani dalili ne banda wa'annan, wani dalili ne ya riƙa da yake ganin cewa kamar ƴaƴan Annabi Adam, ƴaƴan Annabi Yakub ba annabawa ba ne, kamar kan da mu muke ji tun kanana? To, in Allah ya so ya yarda za mu zauna da shi ranar Wednesday kenan. Ranar Thursday, bi ma'ana ranar Alhamis, bi ma'ana ranar Alhamis, za mu zauna da malaminmu Sheikh Dahir, malamin Shi'a. Sheikh Dahir Suleiman ya nuna mana, shi ma ya nuna mana cewa kaman waliyai huɗu a gunsu, tun kan Imamu Ali, Sayyidina, Nana Fadima, Sayyidina Hassan wa Husaini, wai banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa. Wai sun fi Annabi Ibrahim, sun fi Annabi Musa, sun fi Annabi Isa, sun fi kowa duniya. To, insha Allahu ya zo ya prove muna shi ma haka. Zancen da za mu kenan. Ranar Juma'a kowa san kamar muna da hutu, akwai hutu. Ranar Asabar in Allah ya so ya yarda, mun yi magana da Sharif Sani Jambulo. Mun yi magana da Sharif Sani Jambulo akan wasu zantuttuka da ya zama tugume-tugume a kansa. Mun yi zance da Sharif Sani Jambulo akan wasu zantuttuka da ya zama tugume-tugume a kansa, ya so ya kare kansa. To, Sidi Gaskiya kamin ya zo, ya ba mu wani almajirin shi da wai ya san Alhaji Sama'ila, sun riga su Alhaji Sama'ila zuwa, sun riga su Malam Hafizu Abdallah zuwa. Sheikh Malam Hafizu Abdallah mai bege na Kano, wai sun riga shi zuwa. Shi ya sunan shi? Lamido, Bashir Lamido. Bashir Lamido mun yi hira da shi sosai, mun recording. Ranar Asabar zai fara zuwa, sa'annan mu sa rana ya so mu zo da Sharif Sani Jambulo a kan wa'annan zantutuka da ya zama tugume-tugume a kansa. Insha Allahu, in Allah ya so ya yarda. Shi yasa jama'a, zantutuka da ke ciki kenan ta yau da na zo in san, za mu sanar da ku kamin Sheikh ya zo. Za mu ajiye namban kira dan Allah dan Annabi. Yanzu mun sa wasu doka. Duk wanda ka zo gun kira, don Allah ka make sure kiran da za ka yi ba ka zo ne ka zo ka yi izgilanci da mallumma ba. Ni ya kamata a same ni nan da adalci, ba mallumman Izala ba, ba mallumman tarika ba, ba mallumman Shi'a ba. Duk malamin da zan kawo a nan ya kamata in kiyaye mutuncinsa. Duk wane ne in ka zo za ka yi masa tambaya, gaskiyan Allah, ka girmama wayanda muke zuwa muke ɗauko su, muke kawo su. Kaga mun gane, saboda Allah, saboda Annabi, domin duk wanda zai ci mutuncin wani, kai kuma za mu maka rashin mutunci. Me yasa na ce haka? Domin in dai ka kira ne ka zo ka ci mutuncin wani, Malami ko kana neman kai wa wani malami izgili da muka kawo shi a nan, gaskiya za mu kashe wayanka, domin kashe waya ma a kashe wayanka kana magana ma, wallahi rashin mutunci ne. Za mu maka haka. Sa'annan kuma insha Allah next time muna program, in ka kira ba za mu ɗau waya ba. Gaskiya kan da zantuttuka yake kenan. Yasa mun sa namban kira da kowa zai iya kira in Allah ya so ya yarda. Akwai tambaya da zai wa Sheikh Malam Abbas Sadauki akan wannan zantuttuka. To amma kan haka, kaman kan da kuka san mun saba karatu, insha ma Allahu, kaman kan da, na gode ki Hajiya Halima kila. Kaman kan da kuka san mun saba karatu, in mun yi karatu muna ba 'yan uwayenmu 'yan izala hanya su ma su duba, aka su ma in sun yi karatu muna ba mu ma kanmu hanya, mu 'yan Tijjaniya, a zo a duba a'a ababen da aka faɗi a ciki da bai gamsu ba, mu gamsu ba, mu kawo kowane malamin izala ne. To yanzu misali ka ce baka yadda ba, ba abin ka zauna ko kuma wani wuri ne kana inkari, kana zage-zage ko kana a'a, zo kai kuma mu ji naka kai kuma bayanin. Eh, Ajiya Rash Baby, na gode. Eh, kai kuma ka zo mu ji naka bayanin. Muna da Malam Abu Aisha, muna da Malam Alkanawi, muna da Malam Asadus Sunnah. Insha Allah ko me aka faɗa, especially ma akan Jawahirul Ma'ani. Sa'annan mu kuma akwai karatu da za mu yi akan kan nasu, su kuma in ba su yadda ba, Ahmed Amadu na gaisuwa, su ma akwai abin da wala Allah ba mu fahimci abin da suke nufi ba, a'a, mu ma za mu zo mu yi sokaci a ciki. Mu ma za mu zo mu yi sokaci a ciki. In muka zo muka yi sokaci a ciki, zan ba da hanya mu ma mu zo mu yi sokaci a ciki. Kamar kan da kuka san mun saba muke karatu kullum, kullu yaumin, yau da kullum tare da su. Yasa hanya na buɗe, wanda zai iya kira in kana da tambaya, akwai abun da baka fahimce ba, baka gane ba, hanya na buɗe, za ka iya kira. In ji Balarabe, fala basa. Fala basa. Eh, ni ma na yi larabci kenan. Sa hanya na buɗe, za ka yi ka kira, ka yi tambayanka yanzu haka, insha Allahu, kamin Malam Abbas Sadauki ya dawo. Sa'an nan bayan haka, in Allah ya so ya yarda, ranar Lahadi za mu zo da Malam Asadus Sunnah. Akwai wani topic da yake yi da za mu ci gaba da wannan in Allah ya so ya yarda. Amma akwai wani zance kuma da ya ɗaure mini kai, insha Allah ban sani ba ko da safe ko kuma yau in mun gama program. Wanga magana ba ga mu 'yan gida zan yi ba, ba ga ku 'yan izala zan yi ba, a'a, da 'yan shi'a zan yi, domin an turo min wasu ababa. Gaskiya ya ɗaure mini kai, ya ɗaure mini kai gaskiya, ya ɗan ɓata mini rai dai kaɗan, amma ina neman 'yan shi'a gaba ɗaya, ko ba Malam Ɗahir ba, ku kawo mana malamin ku da zai zo kare wannan zance. Ban san dalili da yasa wanga zance 'yan shi'a, ku min gafara, ban ce wasu 'yan shi'a, domin wani babban malamin ku ne aka turo min wani zance shi yana gama kamar yana haɗa manzon Allah ne, matsayin manzon Allah ne da Sayyidina Ali. Gaskiya na feel disappoint, na feel disappoint gaskiya. Shi yasa insha Allah wanga na zo in zo in tambaya, kuma ina neman 'yan shi'a gaba ɗaya ku zo ku bani bayanin abin da ya sa wannan ban gane ba. Ku zo ku fahimtar da mu. Saboda misali, wala Allah kuna da kyakkyawan fahimta ko kyakkyawan bayani da za ku iya mana mu gamsu sosai. Amma ka gane, in ba mu yi haka ba, wala Allah za mu tsaya gefe muna tuguman ku, muna ganin kamar muna zatuttuka na banza, muna gani kamar bai dace ba. Amma gaskiya ga zahirin maganan, kan da na ji maganan dai gaskiya, ban ji daɗi ba sam, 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 kuma fas ban ji daɗi ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halayensa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwansa duka ba haɗa shi da ko. Ni ina gani kamar akwai wani abin da bai kai ya kawo ba ma mutum ma wallahi tallahi ma baka haɗawa. Kai dai hada wani sahabi da sahabi, hada wani martaban wani sahabi da sahabi, ka ce, "A, wannan sahabi ya fi wani, wannan sahabi ya fi wani, wannan ma yayi gwamma ma. Eh, wannan ma yayi gwamma." Eh, amma zance akan, to ga Sheikh Ɗahir ma na kira. Zance akan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya shehi na Sheikh Malam Ɗahir. To, assalamu alaikum, muna tare da kai.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Sheikh.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shehi. Sheikh Malam Ɗahir, muna tare da kai.
Ok, to, Kake faɗa. Kana ji na?
Na, ina jin ka.
Kamar akwai wani makba da na ga an saka yau.
Eh, wannan
Kuma sai na ji kana so ka yi tambaya a kai.
Eh, in dai wannan zance ne, ajiye wannan zance zuwa an jima ko kuma gobe da safe zan fito akan wannan, insha Allah za mu neme ka akan haka. Amma yanzu bari mu tsaya kan program. Wannan ne gaskiya, in haka ne na saka, gaskiya ya daure mini kai wannan zance. Amma in dai wannan zance ne da yake ba mu fito ba, sannan mu samu haƙuri har Allah ba mu sa'a mu yi fitowan wannan fitowa, saboda wannan zai zama kamar breaking news ne mu tattauna akan wannan. Shi yasa da na roke ka malamina da mu samu haƙuri kan wannan shi mun fito sannan.
Bada a nan shine yana da kyau da farko dai wannan makta na bidiyo na wani malami daga cikin malaman Shi'a.
Eh, shehu na.
Akwai na ga kamar duka-duka bai wuce minti 1 zuwa 2 ba.
Eh, shehu na, ya haƙuri da wannan zance, ya haƙuri da mu ajiye zuwa anjima she mu fito mu tattauna akan wannan zance.
Ina so ne ku taimaka a kai, kar wani ya yi magana a kai.
A ba zan A'a.
Sai an samu jawabi, sai an samu jawabi.
Eh, shi sa kaga nake sayar da kai domin ban yadda wani ya magana kai, saboda wannan magana ina so fito ma wannan magana.
Kar wani ya yi magana a kai sai an samu jawabin da ya fi haka. Kuma sai an samu bayani daga wadda ya yi magana ɗin kafin a yi hukunci wa mutum akan maganar da bata wuce duka-duka minti 1 zuwa 2, bata ma kai minti 1 ba maganar.
Eh, ina so fito ne. Insha Allah. Gaskiya ne, wannan magana ƙaramin magana ne, amma wallahi babban magana ne. Amma insha Allah tunda muna tare da kai ba za mu yarda za mu fito kan wannan zance sosai. Kisa wannan zance kaka damu, da ikon Allah zuwa anjima in zan fito ma na bari ka sani, amma an bayyana fito yau ba, gobe da sassafe kamin mu yi programin gobe in zan fito na bari ka sani kamin mu fito in Allah ya yarda. Eh, da ikon Allah. Shi dai in dai za ka yi zance na yau, masha Allah, in kuma programin ka na Sunday, Thursday ne, wannan kuma ajiye gefe. Eh. Assalamu alaikum shehu. Sheikh Malam Dahir. Assalamu alaikum. To ina ga mun lost shehi, wurin shi kama akwai dan mishkila. Shi sa na ga ɗazu wani na kira, na ga mutane na ta kira ɗazu. Na ga mutane na yawan kira ɗazu. Shi sa ku bar mu tsaya kan haka. Akwai zantuttuka na 'yan shi'an nan, wannan za mu zo zuwa anjima ko kuma Allah ya kai mu gobe in dai na gaji. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki, barka da wuni.
Barka ka dai masoyina Malam Ali Musa daga na ne ma?
Ƙasar Kuwait insha Allah.
Daga ƙasar Kuwait. To kana tare da babban shehi na Sheikh Malam Abbas Sadauki.
Eh, da farko ina ma babban malamin mu barka da wuni da fatan ana cikin ƙoshin lami lafiya lau.
Masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah, ina maka.
Ina ma malam barka da wannan rana da ida wannan karatu na amsacen tambayoyinmu.
Na'am.
Bancin haka nan kuma ina gaida ka Sarki Zaki.
Na'am.
Ina jinjina ƙwarai da gaske da wannan ƙoƙari da ake yi. Allah ya sa a mizani kuma Allah ya ji kan ma'aifa.
Masha Allah. Amin ya rabbi.
Insha Allah.
Amin.
Da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Eh, na ji malam ya ba da bayani ƙwarai da gaske kuma Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Gaskiya abin da ya burge ni a cikin wannan bayani na malam da ya hutu ya bayyana maganganu ga yanda suke, ga yanda suke, ga yanda suke, ya waye ma mutane kai. Saboda me yasa? A gaskiya shi gaskiya in ta zo ko ina ne mutum ya hutu ya gai tsakani da Allah ga abin da ake nufi, ko ba gaskiya ba? Ni dai na gamsu da maganganun da malam ya yi.
Na'am.
Sabida ya huto ya yi magana ta ilimi, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, ga yanda magana take tahe.
Na'am.
Kenan ko a wani ma ya taho ya ga wata magana wadda ba ita ba, kenan magana ba haka ba take, ga yanda take.
Eh, amma Malam yayi magana ta ɓangaren 'yan Tijjaniya ne fa.
Shi ne.
Mu 'yan Tijjaniya domin abin da ya shafi Jawahirul Ma'ani duka dole ne ya kamata Malam Abbas ya fito. Abin da ya shafi Jawahirul Ma'ani dole Ya kamata ya
faɗa. Eh, shi ne gaskiya, na ji bayanin nashi ƙwarai da gaske, kuma ya gayi duk bayani ga yanda yake. To shi ni tambaya guda ce nake da malam, ita ce tambaya guda, insha Allah ina so malam ya amsa mini ita.
To, bismillah.
Da kama wanga hadisi wanda aka ce hadisi ne, ulama ummati ka anbiya'i bani Isra'il.
Na'am.
Shine nake so malam ya tabbace mana wannan hadisi ne ko kuma a'a faɗa ne na mutane. Dan na ji malam ya jawo shi, shine nake so ya bani haske bisa kan wannan abun, saboda na yi tambaya wasu suka ce mini a bisa kan wanga platform ɗin suka ce mini hadisi ne. To ina so malam ya tantance mini wannan magana yaya take, saboda kwanakin baya ma an taɓa sa wani bidiyo, wani malami ya fito ya inkari ya ce hadisi ne. To shine muke so malam ya fayyace mana wannan haske. Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah ya sa a cikin mizani.
Amin.
Insha Allah.
Amin ya rabbi, amin. Na gode, Malam Aliyu.
Na'am.
To, tambayar da Malam Aliyu ya yi a gata, Shehu Tijjani aka tambaya radiyallahu anhu. Wai shin wannan hadisin hadisi ne? Kuma wannan tambayar an yi wa ita, shi Shehu Ali Harazimi yana zaune aka yi wa Shehu Tijjani ita. Wai shin ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila hadisi ne? Malaman al'umma ta kamar annabawan bani Isra'ila suke, shin hadisi ne ko ba hadisi ba ne? Sai Shehu Tijjani ya ce wannan hadisin falaisa bi hadisin, ba hadisi ba ne.
Wannan hadisin wai wannan hadisin Ba hadisi ba ne.
Ya ce amma eh, ba hadisi. Eh, annabi bai faɗa haka ba, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Okay.
Saboda haka kaga Shehu Tijjani shine shugaban ɗariƙa. Idan ko ba Tijjani ne ya shigo ya faɗi cewar hadisi ne ko makamancin haka, to ya koma Jawahirul Ma'ani. Ubangidan mu Shehu Tijjani Dalawa ya ce ba hadisi ba ne. To bayan kuma ya ce ba hadisi ba ne, sai Shehu Tijjani yake so ya faɗi shi ma a ina ya ciro, ba maganarsa ba ce da ya ce ba hadisi ba ne, shi ma ciro waye. Sai ya ce nassa alaihi Suyudi, Imamu Suyuti, Abdurrahman Suyudi, mai tafsirin Jalalaini, wanda suka haɗu da Jalaluddin Mahalli suka yi tafsiri, bayan Jalaluddin Mahalli ya wafati ya zo ya ƙara sami shi tafsirin Jalalaini da aka fi karanta, tafsirin Jalalaini. To wannan Imamu Suyuti din shi ne ya faɗi cewar wannan ba hadisi ba ne. Kuma sai Shehu Tijjani ya kawo littafi, kamar an ce to Shehu Tijjani a ina Suyudi ya faɗa haka? Sai ya ce a duba littafinsa Ad-Durarul Muntathira fil Ahadithil Mushtahira, sunan hadisin kenan, kuma littafin kenan, kuma ana samun sa a library na mahaifina, akwai shi, na taɓa ganin sa, amma dai yanzu ban san inda yake ba, amma dai tabbas na taɓa gani.
Na'am.
Ad-Durarul Muntathira fil Ahadithil Mushtahira sunan littafin kenan. A kuma nan alhamdulillah Imamul Faida Sheikh Tijjani Ali Sisi ya yi mana wani aiki ya hutar da mu.
Na'am.
A ƙasan Jawahirul Ma'ani sai zo ya faɗa mana inda zaka je ka duba.
Na'am.
Ya ce ka je ka duba shafi na 143 a cikin littafin.
Na'am.
Za ka ga haka. Sai ya mana wani ƙari, wato ba ma Imamu Suyuti kaɗai ne ya rawaita hadisin ba ya faɗa haka. Ya ce a je a duba Al-Maqasidul Hasana Lissahawi, za a ga haka. Shi kuma an duba littafin nasa 286.
Na'am.
Saboda haka wannan sun ce wannan hadisi ba hadisi ba ne ba.
Na'am.
Ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa haka ba. Wannan shine magana, kuma mu Tijjana akan ta muke, tunda Shehu Tijjana akan ta yake radiyallahu anhu.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am. Masha Allah. Sa Shehu ya nuna cewa wannan hadisi, Shehu Ahmad Tijjani ma na nunawa ba hadisi ba ne. Shi sa mai tambaya, na san kaji tambayan ka. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Sheikh Malam Dahir.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, Sheikh Malam Dahir, kana tare da Shehu na Sheikh Malam Abbas Sadauki.
To, da farko dai ina gaisuwa zuwa ga babban bako Malam Abbas Sadauki, kuma ina gaisuwa zuwa gare ka da dukkan waɗanda suke sauraron wannan program.
Masha Allah. Masha Allah.
Ba zan ce ina da tambaya ba, saboda gaskiyar lamari ban wuce minti 10 da fara sauraron jawabin da ya ba.
Na'am.
Amma ina mai fata na alkhairi.
Na'am.
Kuma ina so in yi amfani da wannan dama
Na'am.
in ƙarasa maganar da kwanaki muka fara da shi.
Na'am.
Yadda na yi quoting ɗin maganan Shehu Ahmadu Tijjani.
Na'am.
Wadda ina ga kamar abubuwan da na faɗa daban, abubuwan da shi ya fahimce ni daban, da kuma hukuncin da ya yi daban.
Na'am.
Da farko, ba cewa ne Shehu Tijjani ya fifita Fatima akan annabawa ba, ban faɗi wannan ba. In mutum ya koma ya ji tambayar da maganar da na yi, ban faɗi haka ba.
Na'am.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan na biyu, Shehu Tijjani, na kawo maganar Shehu Tijjani ne akan fifikon Fatimatu Zahara akan Abubakar. Ka fahimta?
Akan Sayyidina Abubakar.
Yawwa, cewa a gun Shehu Tijjani Fatimatu Zahra alaiha salam ta fi Abubakar, kamar yadda na karanta a cikin littafin Al-Irshadatul Rabbaniya bil Futuhatul Ilahiyya.
Na'am.
Akan wannan ne na kawo, ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan na biyu, ba ina magana ne akan da na ce Shehu Tijjani ya ce, na san cewa naƙaltowa ya yi, saboda a cikin littafin ma shi cewa ya yi sai ya hakaito maganar Imam Malik, saboda haka na san hakaitowa ya yi. Amma akwai hakaito maganar da ana yi ne don tabbatarwa, ba ana yi don korewa ba.
Na'am.
To shi Shehu Tijjani ya hakaito maganar ainihin Imam Malik ne, kuma ya yi tabannin wannan ra'ayi din.
Na'am.
Wato ya yarda da shi.
Na'am.
Har ma yana nuna kamar al'umma sun tafi akan fifikon Abubakar, shi kuma Shehu Tijjani akan Fatima alaiha salam. Shi kuma Shehu Tijjani yana ganin maukifinsa shine fifikon Fatima Zahra alaiha salam akan Shehu Tijjani. Wadda kuma insha Allahu in lokaci yayi, in akwai buƙatar in karanta, zan zo in karanta wurin.
Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗa, duk da na san me fassararsa, amma alhamdulillahi na je wurin malaman ɗarikan Tijjaniya waɗanda su ma iyayensu shehunai ne.
Na'am.
Kuma sun fassara min da yadda ni zan zo in fassara ɗin.
Okay.
Kenan kuskuren, in akwai kuskure a abin da na faɗa, ba daga gare ni ba ne, kuma ban yi shishigi ba, saboda na san kowace mutane akwai irin istilahat nasu da mabadi da ofis.
Allah taimake Shehu da. Wato Shehu Malam Dahir, wato in ka zo ka karanta, in an ga kuskure ba daga gare ka ba ne, a daga gare inda ka je ka ɗauko ne.
Yawwa, wannan shine adalci. Ni ina wannan adalcin ga Wahabiyawa, to balle yan uwana yan ɗariƙan Tijjaniya, wadda muka haɗu da su a Allah, muka haɗu da su a Annabi Muhammadu, muka haɗu da su a Ahlul Baiti.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ta yiwu da muka samu saɓani da su shine a sahabbai.
Na'am.
To ko ni ina ganin cewa waɗannan abubuwa da na ambato, da Allah da manzon Allah da Ahlul Baiti suna gaba da su sahabbai din.
Na'am. Na'am.
So ala ayyi halin, tunda mun haɗu a waɗannan, dole ya zamo cewa ba zan yi wa mutum hawan ƙawara ko in walaƙanta shi ko in ɗauke shi ƙasa da ni ba.
Na'am.
Wallahu, Allah Ubangiji ya kiyaye haka. So ina masa gaisuwa da fatan alkhairi.
Masha Allah.
Wannan shine abin da nake nufi.
Na'am.
Sannan maganar fifikon waɗannan mutane huɗu da na jero, mutane biyar har da manzo Allah kenan, da Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini, akan wasu abubuwa da Allah ya fifita su, wasu abubuwa da Allah ya fifita su akan wasu wadda ba su ba, kowaye shi. Shi wannan har yanzu ina kan wannan fahimtar tawa.
Na'am.
Insha Allah ina fatan zuwa ranar Alhamis mai zuwa zan tabbatar da wannan.
Insha Allah. Allah ya
Amma a sani kafin ranar Alhamis din, in ana maganan matsayi, to babu matsayin da ya wuce annabci da manzanci. Amma in ana maganan wasu abubuwa da Allah kan ga dama ya fifita wani wadda ko da ba annabi ba ne akan annabi, wannan akwai, Allah ya yi haka kuma bai rufe wannan ƙofar ba, kuma abin da za mu yi ranan kenan.
Shehu, ya haƙuri, ya haƙuri kaman, amma still kana kan matsayinka cewa kaman na Sayyidina Ali, Nana Fatima, Hassan da Husaini, kamin mu zo mu zauna fa, Hassan da Husaini sun fi annabawa har banda ba matsayin ba, sun fi annabawa har Annabi Ibrahim kace, domin rana haka na tambaye kace Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Isa da sauransu duka sun fi su, kana kan bakanka har yanzu?
Kai kana magana ne akan juz'i, shine cewa me Ibrahim alaihi salam, Musa, Isa. Ni ina ma magana ne akan kulli, ina magana ne akan dukkan halittun Allah wadda ba manzan Allah ba. Akwai wasu matsayoyi waɗanda waɗannan mutane biyar ɗin suka taka, wadda wani wadda ba su ba bai taka ba. Kenan baka da bukatan ka tambaye ni Ibrahim, Musa, Isa, ka ba Ina magana ne akan kulli.
duka gaba ɗaya kenan. Masha Allah, masha Allah, na fahimce ka.
So, insha Allah,
wato wurin shehu ma ni na rage wani ma kenan. In na ce sai na ce Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi, na rage. Shehu na batun dukka gaba ɗaya. To amma ranar Alhamis, jama'a ku samu haƙuri.
Akwai wani matsayi da Allah ya keɓance wasu mutane biyar, wadda a wannan matsayin babu wadda ya kai su. Amma in aka zo magana a sake, kamar ka ce waye mafiya daraja, sai ka ce annabawa, mursalai, musamman ulul azmi.
To shehu, shehu, kaka bayar da duka, kaka bayar da duka.
Suka fi kowa daraja, amma Allah ya dubi wani wadda ba su waɗannan ɗin ba, annabawa ulul azmi minar rusul, sai ya ba su wata, na ji abokina yana ce maziya. To maziya ita ce kamar afdaliya akan wani abu, kamar fifiko akan wani abu, kamar da yadda Allah Ubangiji, a taƙaice magana na tana dunkule ne a cikin cewa yadda Allah ya fifita Annabi Khidir akan Annabi Musa, duk da Annabi Musa
Annabi Hidir? Annabi Hidir kace?
Eh.
Okay.
Annabi Khidir.
Okay.
A'a, wannan musamahatan nace Annabi Khidir. Ka fahimta?
Aha.
Ina nufin cewa wasu suna kiran shi da annabi, wasu suna kiran shi da wali.
Wali.
To mu ma ɗauka cewa ya kai annabi ɗin.
Okay, okay, okay.
In mun ɗauka ya kai annabi, kaga ai a yadda muka ɗauka su ne su annabawa, ai ba su kai mursalai ba.
Okay.
Kuma mursalan ma ai ba su kai ulul azmi ba ko?
Shehu, ka gane, kwantar da hankalinka har Allah kai mu ranar Alhamis, domin ba kaka damu, kwantar. Ni dai tunda kana kan bakanka, tunda kana kan magananka baka sauka ba, kana kan magananka. Bari Allah kai mu ranar Alhamis, Allah kai mu rai da lafiya.
Insha Allah.
Kaka ba mu duka yau.
To a A gaida mun da ɗan uwa Malam Abbas, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da imani.
kwantar da hankalinka. Masha Allah.
Na gode, sai an jima.
Mun gode shehu na, shehi na kenan, Sheikh Malam Tahir, wallahi mutumi na ne sosai. To jama'a, kun dai ji zancen shi, har yanzu shehu bai zo ya sauke ba, wai har yanzu yana kan maganar shi. To ku bari mu ji malamin mu Malam Abbas, kuma Malam Abbas ya mana addu'a mu tashi. Amma mu ji Malam Abbas, Malam Abbas da kanshi na ga da Malam Tahir ke magana kaman abin na bashi mamaki. Malam Abbas ya relax, abin ya ba Malam Abbas mamaki. Sheikh Malam Abbas, ka dai ji Malam Tahir. Wato da nace Annabi Ibrahim, Annabi Musa, wai kamar na rage wani abu ne ka, wai kamar na rage wani abu, wai yana nufin kowa da kowa. To masha Allah malam, me kake da shi na faɗi?
Da farko ne.
Na'am.
Topic ɗin da muke tattaunawa da shi da ya shigo ya nuna cewar ban fahimci waccan magana tashi da ya ba ranar farko.
Na'am.
Sai ya nuna cewar yana tare da ni akan cewar annabawa da mursalai sun fi daraja.
Na'am.
Sai dai hakan baya nuna cewar Allah zai iya wa wani abu wata daraja wadda bai yi wa wani annabi ba.
Na'am.
Allah ya yi wa wani mutum wanda ba annabi ba ne, Allah ya mishi wata daraja wadda shi kuma wannan annabin ba a yi mishi ba.
Na'am.
To, ai wannan maganar ba wani saɓani a cikinta, ba wani hayaniya. Inda ita ya shigo ya yi a ranar da ya shigo ɗin, ranar da ya Waya.
Alhamis. Eh, ranar Alhamis.
To, ai da ban biyo shi ba, ranar Alhamis ne ko?
Eh, ranar Alhamis.
Da ban biyo na yi magana ba.
Na'am.
Wannan Allah yana yin wata daraja ya wani darajar da bai wa wani annabi ba, amma kuma hakan baya hukunta ya fi annabi.
Na'am.
Abinda mu muke cewa shine, ka ce wani ya fi annabawa daraja wanda ba annabi ba, ka ce kuma ka danganta hakan da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shine muka ce gaskiya in aka faɗa haka to ba a fahimci Jawahirul Ma'ani ba.
Na'am. Na'am.
Ba a fahimci kuma magana Shehu Tijjani ba, kuma dole ne mu fito mu yi magana akan abin, mu faɗi yadda magana take.
Caller, ya kuri, tsaya kan layi, tsaya kan layi, caller, malam na magana.
muka faɗi yadda Sannan Sannan batun a cewar wai na Sayyida Fadima ta fi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, duk ba wannan muka tattauna ba a cikin tattaunawar tamu.
Na'am.
Idan an koma an ji ba mu yi wannan maganar ba.
Sam.
Magana ya ɗauko ya karanta yake cewa Imam Ali alaihi salam ya fi duka annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai gaba da shi.
Na'am.
Amma duk annabawa ya fi su. Abinda kuka yi magana kenan. Sai na ɗauko ita wannan magana ta cewar Shehu Tijjani ya ce ba zan fifita ɗaya ba. A farko ma Shehu Tijjani ya ce, bai ce Imam Maliku ba. Sai da na dawo na ce Imam Malik, sannan dan uwa ya dawo ya ce eh, ai ya sani, amma ai Shehu Tijjani ya yi nakali muwafiki ne. Yau kuma mun zo mun maganar, muka biyo ta tun daga farko, muka zo har gurin, muka ji cewa Shehu Tijjani yana magana ne tsakanin fifitawa tsakanin matan nan masu daraja da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi su a duniya. Haka muka yi magana. Kwata-kwata mu yi magana wai kan Nana Fadima ko ta fi Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Abubakar ya fi Nana Fadima ba, ba mu yi wannan magana ba. Sannan muna tare da shi, ina daɗa maimaitawa akan cewar annabawa sun fi kowa da mursalai sun fi kowa daraja da matsayi a gurin Allah, amma hakan baya hana Allah ya yi wa wani mutum wanda ba annabi bai bashi wata baiwa wadda kuma annabi ɗin nan ba a bashi ba. Kamar yadda ya ba da misalin Khadiru da Annabi Musa, abin da aka yi wa Annabi Musa, Khadiru aka ce je koyi, Annabi Musa ya je koyi ilimi wurin Khadiru, ya kuma taso ya koya, tare da Annabi Musa ya fi shi daraja da matsayi a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan Sayyida Fadima tana da matsayi na cewa ita bid'atu Rasulillahi ce, tsokar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To kasancewa ta manzon Allah ya kira ta tsokarsa, to wasu annabawa ba su samu wannan ba, wasu annabawa ba su samu wannan darajar ba. Saboda haka abin da mu malaman mu suke cewa da sun kyautata magana, shi sai sa suke almaziyyatu la taqtadil afdaliyya. Wata daraja da aka baka ba ta hukunta kafi wanda aka baka wannan darajar dan shi ba a bashi ba. Misali, yanzu a Qur'ani, Sarki Zaki.
Na'am, Shehu.
Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaf masu darajar nan da kake ji, duka Allah bai faɗe su a Qur'ani ba. Mutum ɗaya ya faɗa a sahabban annabi. A Qur'ani Zaid ibn Haritha ta kawai Allah ya faɗi sunansa a Qur'ani.
Na'am. Na'am.
Shi kadai aka faɗi sunansa. Duk Qur'ani ba wani sahabi da Allah ya kama sunansa ya faɗa sai Zaid ibn Haritha. Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Zaidun nan kadai shi Allah ya faɗi sunansa. To yanzu wannan daraja ce a gunsa mai girma. A Qur'ani an faɗi sunansa, Allah ya faɗi sunansa Zaidu. Amma haka kuma baya hukunta cewa Zaidu bin Harisa ya fi Sayyidina Abubakar ko ya fi Sayyidina Umar ko ya fi Sayyidina Usman. Kaga baya hukuntawa.
Haka ne. Shehu, na kira kuma yayi yawa.
Wata daraja ce Allah ya bashi wadda bai ba.
Callers kuma sun yawa nan, Shehu. Callers sun yawa. Ko mu ɗauki callers sun yawa nan.
Na'am.
To, assalamu alaikum
To dai wannan shine abin da yake akwai.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki Zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai, caller. To, ya sunanka? Kana tare da babban shehi na Sheikh Malam Abbas Sadauki.
Usaini ne yana kira daga Kamaru.
To, Malam Hussein daga kasan Kamaru, kana tare da babban shehi na Sheikh Malam Abbas Sadauki.
Ake yana babban shehi, barka da warhaka.
Na'am. To, Shehu na jinka, bismillah.
A tambaya ce aka yi wa shehi, ni ma ina so in ɗan mun ƙarin bayani.
To.
A kan hadisin nan da wani ya bugo ya tambaya yanzu. A shi Shehu Tijjani da aka tambaye shi ne Harazimi ne ba da wannan amsa.
Ya maimaita ko ban ji ba?
Eh, maimaita, ni da kaina ban ji ma wasu ciki ba.
Na ce tambayar da aka yi yanzu, wani ya bugo, ɗan uwa daga Kuwait ya bugo, yake cewa a kan hadisin nan da ya tambaya ka anbiya bani Isra'ila ɗin nan. To sai na ji shehi yanzu shehi ya ce an tambayi Shehu Tijjani ya ce ba hadisi ba ne. Shi ne nake cewa nake so in ji Shehu Tijjani ne aka tambaya ko kuma Sayyidina Aliyu ne, Shehu Aliyu ne aka tambaya. Shehu Aliyu Harazimi ne aka tambaya. Shi ne nake so in ji.
Very, very good question. Very good question.
Yawa.
Alright, mun gode maka, bari mu ɗauki sabo kuma domin kira yayi yawa.
Masha Allah,
Okay. To bismillah, malam, ayi masa jawabi kamin sabon yayi magana. Ya kuri caller, tsaya kan line, tsaya kan line. Bismillah,
Ya tambayarsa ba mai doguwa ba ce, ya tambaya. Shehu Tijjani aka tambaya. Kuma Shehu Tijjani ne ya ce ba hadisi ba ne.
To, call na ja wai call wai Shehu Tijjani aka tambaya kuma Shehu Tijjani ya ce ba hadisi ba ne, ba Shehu Ali Harazimi. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam, caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Ahmed Liman daga Najeriya, Borno Maiduguri.
To, Malam Ahmed Liman daga Najeriya, Borno Maiduguri. To, kana tare da babban shehi na Sheikh Malam Abbas Sadauki.
To, da farko ina wa babban bako barka da warhaka.
Masha Allah.
Kuma ina mai ban gajiya, kuma Allah saka masa.
Amin.
Kuma Sarki Zaki, Allah ya saka maka alheri, Allah ya sa wannan aikin, Allah ya sa a mizani.
Amin ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Mizanin ku gabaki ɗaya.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. To, muna jin ka.
To a gaskiya mu 'yan ɗarika muna jin daɗin karatun da Maulana Sayyidi Abbas Sadauki yake zuwa yake yi.
Na'am.
Saboda dama su Izala ko da yaushe suna ɗaukan Jawahir Ma'ani ne kamar yadda Maulana ya faɗa, suna gurguwar fahimta.
Na'am.
Sai su ɗauko wani abu faɗa wanda babu shi, kuma su ɗauka su faɗa wa mabiyansu, su dinga yaɗa wa duniya.
Na'am.
To sai ga shi cikin ikon Allah yau ina ga halka ta 15 ba.
Eh, na manta. Bai kai dai 15 ba dai, amma na manta.
14.
Oh, wato wai 14, wai 14. Masha Allah.
Yawwa. To yau halka ta 14, dukkan wata nukudoji da suke ɗauka su mai gurguwar fahimta, wallahi sai ya ya zo ya warware, kuma alhamdulillah su da suke sauraro ma sun fahimta.
Na'am.
Duk wani da zai kira yanzu ya yi wani abu, kawai zai kira ne ya yi borin kunya da hauka, amma babu sauran wani abu da ya rage wanda ba a faɗa musu ba. Kuma alhamdulillah ni kowa yadda muke gani kawai ana zuwa ana biya musu karatu ne, domin dama abin da ba su sani ba ne ake zuwa ake faɗa musu a kullum. Sai su zo su ce abu kaza akwai, a zo a ce babu, ko su ce abu kaza babu, a zo a ce akwai. Kuma gaskiya sai yanzu babu abin da za mu ce don mu ce mun gode, Allah ya ƙara mana ire-iren ku da yawa ɗarikar Tijjaniya, domin su fahimtar da gafalallu su gane cewa ɗarikar Tijjaniya ɗarika ce ta malamai, ta salihan bayan Allah. Duk mutumin da ya ɗauki wani abu mara kyau ya danganta shi da Tijjaniya, to ba Shehu Tijjani ba ne, abin nashi ne.
Na'am.
Abin nashi ne.
Na'am.
Duk da duk wani abu da yanzu kamar abin da aka tattauna a yau na batun wani Abdalu na maganar daraja da fifiko da waye, gashin maganar Shehu Tijjani. Saboda haka ko da malamin ɗariƙa ya zo ya faɗi wani abu saɓanin wannan, to wannan ra'ayinsa ne, ba Tijjaniya ba ne.
A ba maybe mahaifin shi, sunan mahaifin shi Alhaji Tijjani, amma ba Shehu Tijjani ba. Shi yasa dole ya zama ɗan Tijjaniya saboda mahaifin shi Alhaji Tijjani, amma ba Shehu Tijjani ba.
Yawwa, Sarki Zaki, in dai Tijjaniya ne, ga matafiyar Shehu Tijjani, ga inda ya tsaya, ga abin da ya faɗa.
Mun gode.
In kuma ka je ka ɗauko wani saɓanin ka faɗa, to kai ɗarikar ka ce ta kai kaɗai, kuma in an tuhume ka, ka zo ka kare maganar ka.
Masha Allah, mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode.
Ina wa Maulana gaisuwa, kuma muna bara addu'a.
Masha Allah.
A ci gaba da mana addu'a, mu musamman mu da muke Maiduguri.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Insha Allah, Maulana yana jin ka, wai zai maka.